Shin abu ne mai kyau ko abu ne mara kyau? Shin abu ne wanda shari'a take so a yi ko ba ta so a yi? To da haka za mu tashi babin da ke biye masa. Yau darasinmu shine na 53. Da haka za mu tashi babun ma ja a fi zimmatillahi wa zimmati nabihi. Babin da ya zo game da bayanin alkawarin Allah da alkawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar zimma tana nufin al'ahadu, alkawari. An gane ko? To da haka alkawarin Allah abu ne wanda yake mai nauyi, wajibi ne a cika. Alkawarin manzan Allah abu ne wanda yake mai nauyi, wajibi ne a cika. Shi yasa Ibrahimun Nakha'i, ɗaya daga cikin magabata tabi'ai, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce kanu yadribuna na ala shahadati wal ahadi wa nahnu sigarun. Sahabbai sun kasance suna dukan 'ya'yansu, domin shi Ibrahimun Nakha'i tabi'i ne, ɗan sahabbai ne. Yace to sun kasance suna dukanmu akan shaida da kuma alƙawari tun muna yara ƙanana, don a koya mana riƙon alƙawari da kuma ba da shaida bisa ga adalci. Daka Ali Sheikh yake cewa wa fi hadha ragbatun fi tamrini sigari ala ta'ati rabbihim wa nahyihim amma yadurruhum. Cikin yin hakan da sahabbai suke yi na dukan ‘ya'yansu in sun ba da shaida ba daidai ba, ko na dukansu idan sun karya alkawari sun saba, wannan koyarwa ne ga yara ƙanana akan su yi wa Allah biyayya kuma su guje wa saba masa da kuma dukkanin abin da ka iya cutar da su a shari'a. Al-Imam Ibn Kathir yana faɗa ya ce wa hadha mimma ya'muru Allah ta'ala bihi, wannan kuma yana daga cikin abin da Allah ya yi umarni da shi, shine mai cika alkawari da kuma gujewa yawan rantsuwa, kamar yadda za mu ji cikin ayoyin da malam zai yi mabuɗin kunne da su. Da aka yi ce wa hadha mimma ya'muru Allah ta'ala bihi wa huwa al-wafa'u bil uhudi wal mawathiq, shine cika alƙawarurruka da kuma riƙe amanoni da kuma gujewa yawan rantsa-rantse, domin ba abu ne mai kyau. Da haka wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu: sanin girman alkawarin Allah, sanin girman alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin girman cika alkawari, sanin girman riƙon amana, sanin girman rantsuwa. Mala ya ce wa qauluhu, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin aya ta 91 sura ta 16, ita ce suratul Nahli. Ubangiji ya ce wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum, kuma ku rinka cika alkawarin Allah idan kun ɗauka. Wala tanqudul aymana, kada ku rinka warware rantsa-rantse ba'da tawkidiha, bayan kun kulla. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, alhalin kun sanya Allah ya zama wakili a kanku. Duk abin da kace zan yi maka, na rantse da Allah, to yanzu ka sa Allah ya zama shine shaida, ka sa ya zama shine wakili. Inda baka rantse ba ka warware abin, to kayi laifi, amma laifin ba can ba. Amma ka rantse kuma ka ƙi, to laifin ya girmama. Ka saba alkawari, sannan kuma ka wulaƙanta sunan Allah da ka ƙulla alkawarin da shi. Ina fata an gane. To shine Allah ya ce wa auhu bi ahadillah, lalle kuke cika alkawarurrukan Allah idza ahadtum, in kun ƙulla. Me alkawarin Allah? Malamai suka ce alkawarin Allah iri biyu ne. Akwai abin da Allah ya ce kayi, in kai shi kuma zai maka kaza. Su ne dukkanin abubuwa na shari'a. In ka yi aiki na gari, Allah zai baka kyakkyawan sakamako. To wannan kun yi alkawari da Allah. An gane ko? Da haka ka yi wannan domin Allah Maɗaukakin sarki shi ma zai cika maka nasa. Domin tabbas in ka yin shi kuma ba zai ƙi cikawa ba, to kai ma kar ka ƙi. An gane ko? To sannan akwai kuma alkawarin Allah wanda kai ka ɗaukar wa kanka, ba shi ya ɗora maka ba. Shine ku ƙulla wata yarjejeniya tsakaninka da wani ɗan uwanka cikin abin da ba saɓan Allah ba. In kai mun kaza zan maka kaza. To wannan in dai yayi maka, kai ma dole ka cika. Shi ma alkawarin Allah ne, tunda ka sa Allah a ciki. Musamman ka haɗa da rantsuwa, wa qad ja'altumullaha alaikum Kafilan. An gane ko? To sannan akwai alƙawarin Allah na uku, shine ka ce Allah in kai mun kaza ni kuma zan maka kaza. Shine kamar bakance kenan. Misali mu ɗauka mutum ɗalibi ne, Allah sai ya ce Allah in dai ka sa na ci jarabawa ban samu matsala ba to sai na yi azumi kaza. To matuƙar ka ci jarabawa dole sai ka cika wannan alƙawarin Allah ne. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. An gane ko? Idan kai ɗan kasuwa ne kayo oda, misali sai ka ce Allah in dai kayana suka zo lami lafiya ba wata matsala to ni kuma sai na yi sadaka da rabin ribar da zan samu na kayan. Sai kuma kayan suka zo lami lafiya to dole sai ka yi wannan, sai ka cika. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Lalle ku cika bakance idan kuka yi kuma ku yi dawafi. An gane ko? Daidai da faɗin Allah yuhuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Bayan Allah na ƙwarai in dai sun yi bakance to suna cikawa, domin suna tsoron ranar da muguncin abin da zai faru a cikin ranar babu makawa, shine ranar tashin alkiyama. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Da haka yanzu mun fahimci alƙawarurrukan Allah guda nawa? Guda uku. Akwai alƙawarurruka na ibada da Allah ya ce kayi kaza shi ma zai baka lada kaza, ko alƙawarurruka na hani in ka bar kaza zai maka kaza. To wannan ma alƙawarin Allah ne, lalle ka cika, domin shi ma Allah zai cika nasa. Alƙawarin Allah na biyu, kai ne da kanka ka sharɗanta wa kanka wani sharaɗi, in Allah ya yi ma kaza za ka yi kaza, sai ya yi maka, to dole ka cika. Alƙawari na Allah na uku shine tsakaninka da ɗan uwanka mutum, ku yi wata yarjejeniya, ka rantse da Allah cewa za ka yi kaza. To nan ma alƙawarin Allah ne, domin kai ka jawo Allah cikin magana, shine wa qad ja'altumullaha alaikum kafilan. Mala ya ce wa an Buraida ta qala, an karɓo daga Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza ammara amiran ala jaishin aw sariya, idan ya ɗora wani shugaba bisa ga wata rundunar mayaƙa ko masu kai hari. Kalmar jaish ana nufin rundunar sojoji mai yawa, sariya 'yan takaitattu marasa yawa wanda kuma annabi baya ciki, shine sariya. Duk harin da aka kai babu annabi to sunansa sariya. Bambancin sariya da algazwa kenan. Gazwa yaƙin da annabi ya je da shi aka yi, amma sariya yaƙin da annabi ya tura a je shi bai je ba, domin kwamandan yaƙi wani lokaci yakan jagoranta a je da shi, wani lokaci yakan aika shi kuma ya zauna a gida, wannan duk babu laifi. To manzo Allah duk lokacin da ya naɗa wani kwamanda akan wata rundunar mayaƙa, ko wanda da shi a ciki ko wanda babu shi a ciki, an gane ko, ko wanda suka tafi kai hari shi yana gida, amma dole yakan sa musu shugaba. To idan ya sa shugaban, ausahu, yakan yi masa wasiya. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da asariya su ne mayaƙan da ba su wuce 400 ba, jaishi kuma mayaƙan da sun wuce 400. To amma kamar yadda na faɗa, ta wata fuskar asariya mahara wanda babu annaba a ciki, alghazwa mahara wanda da annaba a ciki. Ghazwa yaƙin da annabi ya je, sariya yaƙin da annabi bai je ba amma da izininsa aka je, shi ya tura. An gane ko? To dai koma wanne ne, idan annabi ya sanya musu kwamanda ko shugaba, ausahu, yakan yi wa shi kwamandan wasiya, bi taqwallahi, yakan ce da shi ka ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine wasiyar da shi kansa Allah ya yi wa bayinsa ita. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi muku wasiya da waɗanda suka gabace ku cewa ku ji tsoron Allah. Me ake nufi da tsoron Allah? Malamai sun fassara kalmar tsoron Allah da fassarori daban-daban, amma dai duk ma'anar guda ce.
Lafazin ne ya bambanta, amma idan ka lura da kyau zaka ga duk saƙon ɗaya ne. Waɗansu suka ce kalmar attaqawa asalinta daga alwiqaya ne. Alwiqaya shine garkuwa, tsari, duk wani abin da zai tsare ka ko ya kare ka, to a larabci shi ake kira da alwiqaya. Kamar da ana yaƙi da garkuwa, idan an kawo maka sara sai ka tare, in an kawo maka harbi da mashi ko suka sai ka kare. To wannan garkuwar ita ake kira da alwiqaya. Attaqwa ittikhazul wiqaya, riƙar garkuwa. Daka yanzu a yaren zamani hatta bullet proof da jami'an tsaro suke sawa, wata 'yan riga wacce take kare musu gabansu da bayansu, duk za a iya kiranta da suna mai alwiqaya. Duk da asalin kalmar akan ce, sunan akan ce da shi addir'u, silke, silke, amma dai da ma'ana gamammiya zai shiga ƙarƙashin alwiqaya. To Ubangiji ya ce da mu anittaqullah, ai ittakhidhu alwiqayata bainakum wa bainallah, ku riki tsari da kariya tsakaninku da Allah. To da yaya ake riƙar tsari da kariya tsakanin mutum da Allah? Shi Allah abin da yake tsare ka daga shi kawai shine kayi abin da ya ce, ka bar abin da ya hana. Shine malamai suka ce ittikhadhul wiqaya bainaka wa baina azabillah bimtisali awamirihi wajtinabi nawahihi. Ka sa shamaki da tsari tsakaninka da Allah ta hanyar bin umarninsa da gujewa mai hana-hanansa. Wata rana Umar ɗan Khattab ya tambayi Ubayy bin Ka'ab. Ubayy bin Ka'ab yana daga cikin masana Alƙur'ani tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya masa shaida da haka. To shine wata rana Sayyidina Umar ya tambaye shi, ya ce ma hiya taqwa, me ake nufi ne da taqwa? Qur'ani ya yawaita magana akan taqwa taqwa. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, ittaqullaha mastata'tum, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Wanda duk lokacin da annabi zai fara huɗu ba sai ya kira waɗannan ittaqu ittaqu guda huɗu dan muhimmancin takawa, kuma dan ya tuna wa mutane takawa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. To mecece wannan takawar? Umar ya tambayi Ubayyu ɗan Ka'ab, sai Ubayyu ya ce ya amiral mu'minina amma salakta tariqan za shaukin, ya kai sarkin mu'mine baka taɓa bin hanya bace mai cike da ƙayoyi da kwalabe? Sai ya ce ƙwarai na taɓa bi. Ƙala bala, ya ce na taɓa bi. Ƙala sai Ubayyu ya ce da Umar idan fama amilta, to da ka bi hanyar ya kai? Ƙala shammartu wajtahattu, sai ya ce ba ko ina nake jefa ƙafata ba, sai da na zame na naɗe ƙafar wandona na rinƙa lura da kyau, inda na tabbatar ba ƙayar sai in sa ƙafa, inda ina tsoron da ƙayar ba na sa ƙafa. Sai ce fa zalika taqwa, to wannan shi ake nufi da taqwa, ka bi Allah da taka tsantsan, inda ya ce kar ka bi kar ka je, inda ya ce ka bi ka bi. An gane ko? A wata fassara ta Abdullahi ibn Mas'ud ya ce at-taqwa alla yaraka Allahu haythu nahaka wa alla yufqidaka haythu amaraka. Abinda ake nufi da takawa shine kada Allah ya ganka inda ya ce baya son ganinka, kada kuma ya neme ka ya rasa ka a inda ya ce yana son ganinka. Allah baya son ya ganka a wajen caca, to kai ya ganka a nan. Baya son ya ganka a gidan giya, kar ya ganka a nan. Baya son ya ganka a wajen ayyukan sabo, kar ya ganka a nan. Yana son ya ganka a wajen ibada, sallar jam'i, sallar juma'a, taron duk da zai ƙara imaninka, na ilimi ne, na wa'azi ne, na wani tattaunawa ne akan maslahar musulmi. To duk irin waɗannan tarurrukan Allah yana so ya gan mu a wajen, amma kishiyarsu baya so ya gan mu a wajen. In mun kiyaye wannan shine takawa. Allah ya raka Allahu haifu nahaka wa Allah yufqidaka haifu amaraka. To da ka dai annabi yakan yi wa dukkanin wani shugaba wasiya da takawa. To wannan ya nuna duk girman shugaba, ko da annabi ne ya naɗa ka, baka wuce a ce da kai ka ji tsoron Allah ba. An fahimci wannan? Shi kansa annabin sallallahu alaihi wasallama Allah sai da ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Malamai suka ce wannan ya nuna duk girman mutum bai wuce a yi masa wa'azin ka ji me Tsoron Allah ba. Kar wani ya zo ya ce maka ka ji tsoron Allah, ka ce ya raina ka, ni zaka kalla ka ce in ji tsoron Allah? Don kai haka baka fahimci menene takawa ba. Idan aka ce mutum ya ji tsoron Allah, ɗayan biyu ne: in wanda baya ji ne, to ana so ya rinka ji; in kuma wanda yake ji ne, to so ake ya ci gaba da ji. Min babi takmilil kamili la min babi tahsilil hasili. Annabi da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah, ba ana nufin baya ji ba, kar wani ya fahimci haka. Manzo Allah sau da dama a hadisai ya ce ni na fi ku tsoron Allah, ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu, na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa. To amma tare da haka Allah ya ce ji tsoron Allah, abin nufi dum ala taqwallahi, ka dawwama akan wannan tsoron Allah, domin shi ya baka duk matsayin da kake kai. Daidai da faɗin Allah da ya ce da Annabi Ibrahim, awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Tare da ayoyi da yawa sun nuna Ibrahim ya yi imani, amma Allah ya ce awalam tu'min, qala bala, sai ya ce a'a ya Allah, ba ban yi imani ba ne, na yi, walakin liyatma inna qalbi, sai dan in ƙara imani, zuciyata ta ƙara sakankancewa bisa ga ka'idar liyazdadu imanan ma imani. To amma idan wani shakulatan ɓangaro ne mai yin abin da ya ga dama aka ce wani ka ji tsoron Allah, to ana nufin ka daina yin abin da ba daidai ba, ka rinka tsoron Allah, ka rinka kiyaye dokokinsa. Ina fata an gane. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu da mu ji tsoronsa, annabinsa ya umarce mu, kuma Allah da kansa ya mana wasiya, kuma manzo Allah da kansa ya wa sahabbansa wasiya. Kamar yadda ya zo a hadisin Irbadu bin Sariya, Irbadu ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan baliga wajilat min hal qulub wa zarafat min hal uyun ka'annaha mau'izatu muwaddi. Qulna ya Rasulullah fa awsina, qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wat ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun. An fahimta ko? Da aka sau da dama sahabbai sukan ce annabi mana wasiya, sai ce ine muku wasiya da tsoron Allah, ine muku wasiya da tsoron Allah. To da haka dai Buraida ya ce idza ammara amiran, idan annabi ya ɗora wani shugaba ala jaishin, bisa ga wata rundunar mayaka, aw sariyatin, ko waɗansu masu kai hari, ausahu bi taqwallahi, sai ya masa wasiya da cewa ka ji tsoron Allah. Malamai sun fassara abin da ake nufi da tsoron Allah a nan, suka ce na farko ka yi abin da Allah ya ce game da shugabanci, kada ka saba wa Allah, kada giya shugabanci ta ɗauke ka ka rinka zaluntar mutane ko ka rinka musu girman kai. Wa man ma'ahu minal muslimina, haka da duk waɗanda suke tare da shi na sauran musulmi, su ma annabi yakan musu wasiya khairan ta alheri, cewa ku yi abin da ya dace, kai shugaba ka kiyaye haƙƙin mabiya, ko kuma mabiya ku rinƙa yi wa shugabanninku addu'a, sannan kuma ku rinƙa yi musu biyayya cikin abin da ba saɓan Allah ba. Kuma duk abin da suka yi na kuskure, in kuna da hanyar da za ku je ku yi musu nasiha daga ku sai su, to ku je ku yi musu nasiha daga ku sai su. Domin addinu an nasiha, qulna liman qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Faqala, kuma annabi yakan faɗa. To a nan an yi wani abu da ake kira da laffu da nashar a ilimin balaga, a faɗa abu a dunkule kuma sai a zo a yi me, a yi fashin bakinsa. Kun ga an ce yanayi musu wasiya da taƙawa, kuma yakan yi musu wasiya da alheri. Nan duk wani abu na kirki ya shiga, duk wani abu kuma na sharri na a guje shi shi ma ya shiga. To amma tare da haka kuma sai ya zo ya baje ga abin da annabin yake cewa. Faƙala, yakan ce ughzu bi bismillah, ku yi yaƙi da sunan Allah. Me ake nufi da yaƙi da sunan Allah? Ma'ana in za ku fara ku ce bismillahi lafzan, a lafazin baka, domin duk abin da ake so a yi nasara to ana fara shi da me? Bismillahi. Duk abin da aka fara shi da bismillahi to Allah sai ya shiga ciki, sai ya ba da nasara. To sannan ku ƙudirce niyyar yi dan Allah a zuciyarku, bayan kun furta a baki kuma zuciyarku ta hararo niyya, ya zama kuna yin yaƙin nan ne ba dan duniya ba, ba dan ku kwaci dukiyar mutane ba, ba dan ku danne su ba, ba dan ƙabilar ku tafi ƙabilar su ba, a'a kuna yi ne litakuna kalimatullahi hiyal ulya, dan ɗaukaka addinin Allah. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In dai sun zama musulmai to ba ku ba su, maganar yaƙi babu ita. In dai sun zama musulmai sun tsai da sallah to ƴan uwanku ne addini, daidai kuke ku da su, babu wani bambancin kabila ko bambancin launin fata. To wannan shine yaƙi dan Allah.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ar-rajulu yuqatilu hamiyya war-rajulu yuqatilu shaja'a, ayyu zalika fi sabilillah? Mutumin da yake yaƙi dan a gane shi jarumi ne, mutumin da yake yaƙi dan ƙabilanci, dan ɓangaranci, dan launin fata, wanne ne daga ciki yake yi dan Allah? Sai manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yake yin yaƙi dan kalmar Allah ta ɗaukaka, to wannan shi yake yi dan Allah, shine yaƙin fi sabilillahi, amma ba wani haka ba. Da haka mu gane cewa yaƙi ana yin sa ne dan addini ya ɗaukaka. In mutane sun musulunta baka da damar ka yaƙe su, in mutane musulmai ne baka da damar ka zubar da jininsu ko ka karɓi dukiyarsu. Amma idan ba haka ba ne, to wannan shine abin da yake jawo a yaƙi a musulunci. To da haka manzo Allah ya ce ughzu fi sabilillah, ku yi yaƙi da niyyar ɗaukaka addinin Allah. To kaga wannan hadisin yana da fito mana da ma'anar ayoyin da suke cewa ayyaki ayyaki, domin ayoyin daman suna cewa dan Allah. Manzo Allah ma ya daɗa jaddadawa, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. A wata ayar wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allaha ghafurur rahim. A wani waje fala udwana illa ala zalimin. Da haka manufar yaƙi dai shine a yi dan Allah, dan ɗaukaka addinin Allah, ba dan ƙabilanci ko dan wariyar launin fata ko dan ɓangaranci ba. Manzo Allah ya ce qatilu man kafara billah, kuma ku yaƙi iya wanda suka kafirce wa Allah ne. Wanda bai kafirce wa Allah ba, ba ruwanku da yaƙi da shi. Amma duk wanda ya kafirce wa Allah to kuna da damar ku yaƙe shi. To wannan hadisin shin yana cin karo da faɗin Allah la ikraha fid din, babu tilas a addini, da shi da dukkan sauran hadisai da suke nuna wanda bai musulunta ba ko ya ƙi karɓar musulunci za a yaƙe shi? Babu cin karo tsakani, sai dai ga gidaje wanda bai fahimta ba, sai dai ga ɗan Kala Kato wanda bai yi karatu a gaban malamai ba kuma ya ce malaman ba su iya ba, ƙwaƙwalwarsa ce za ta gaya masa. Domin idan ka zo ka ce la ikraha fid din, ba a tilas a addini, kamar yadda malamai suka ce kalmar la ikraha fid din khabar ne urida bihi al'amru, labari ne, babu tilas a addini, abin nufi kar ku tilasta wa mutane shiga addini. To wannan ayar bisa garin jayan abin da malaman tafsiri suka fassara tun daga kan sahabbai har yau sun ce an shafe ta, ba ta aiki. Ƙur'ani kuma daman da kansa shi ya ce wata ayar tana shafa me wata, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba wata ayar da za mu shafe ko nunsiha mu mantar da kai karanta ta, ko mu jinkirta ta mu ƙi saukar da ita ma gaba ɗaya, na'ti bi khairin minha, face sai mun zo da wacce ta fita alheri, aw misliha, ko daidai da ita. To wannan ayar tana daga cikin ayoyin da Allah ya saukar da su a farkon lamari, amma daga baya da kansa ya shafe su. Waɗanne ayoyi ne suka shafa wannan ayar? Suna nan birjik a Ƙur'ani wanda suka ce a tilasta wa mutane sai sun shiga musulunci. Daga ciki Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yaƙi waɗanda suke maƙautaka da ku na kafirai, su ji kaushi a tare da ku, mana ku tirsasa su sai sun shiga addini. Wata ayar ta ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bisal masir. Ya kai wannan annabi, yaƙi kafirai, yaƙi munafikai, kausasa musu, kuma makomarsu ita ce wuta. Wata ayar ta ce fa idan salakha al ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasruhum wa qa'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Fa idan salakha al ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka fita, faqatilul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, wa khuzuhum, ku kama su, wa qa'udu lahum kull marsad, ku yi musu dako a dukkanin madakata. Sai Allah ya ce fa in tabu, in ku suka tuba suka musulunta, wa aqamus salata, suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suke ba da zakka, fa khallu sabilahum, ku fita hanyar su. Ashe kenan ana yakar mutum matuƙar bai tuba ba, matuƙar bai ba da sallah, bai tsaida sallah ba, matuƙar bai ba da zakka ba. Kaga maganar la ikraha fi din babu ita. Aya ta huɗu a matsayin misali, Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi, ku yaki waɗanda ba sa imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ba sa imani da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, wala yadinuna dinal haqqi, ba sa addini na gaskiya, min allazina utul kitaba, daga cikin ma'abuta littafi, yahudu ko nasara, hatta yu'tul jizyata, sai dai in sun yadda za su ke ba da haraji na jizya, an yadin, hannu da hannu, wahum sagiruna, suna makaskanta. Ashe kenan za a tilasta su shiga addini. Kai a wata ayar Ubangiji ya ce qul lil mukhallafina min al a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimu. Qul, ka ce, lil mukhallafina min al a'rabi, ga waɗanda ba su fita yaƙi tare da kai ba na mutanen ƙauye, duk da ba ku je yaƙi ba amma fa ku shirya ku kwana da shirin ko ta kwana, satud'auna ila qaumin, za a kira ku zuwa ga wasu mutane kwana kwanan nan, tuqatilunahum, za ku yaƙe su, aw yuslimu, in ba haka ba sai dai in musulunta suka yi. Ashe kenan ana yaƙar mutum sai dai in yayi me? Ya musulunta. Shi yasa hadisan annabi suka yi ta faɗar haka, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad. To duk wanda zai ƙaryata waɗannan hadisan sai ya fara ƙaryata waɗancan ayoyin. Kuma babu tufka da warwara tsakanin waɗannan ayoyin masu tarin yawa da ita waccan ayat ta la ikraha fid dini. La ikraha fid dini da farkon lamari ne an ce kar a yaƙi, kar a tilasta wa kowa, amma daga baya sai Allah ya ce a tilasta lokacin yayi. Domin a farko an yi rarrashi, an yi da'awa, ya ci kowa mai fahimta ya fahimta, an ba wa kowa damar tambaya, ya ci duk wanda wani abu ya shige masa duhu ya fito ya tambaya. To in bai haka ba fa, yanzu abin da ya rage masa ɗaya ne kawai, shine ya zo ya shiga musulunci, in kuma ba haka ba to jikinsa ya gaya masa. Da haka addinin musulunci, Ƙur'ani dukkaninsa littafin Allah ne, babu cin karo tsakanin juna, kuma hadisan manzo Allah sharhin ayoyin Alƙur'ani suke yi. Sai dai dole ne ilimi sai an je makaranta, da ka baka isa ka fahimci karatu ba, ballantana ma mafi tsadar karatu shine karatun sanin Allah, karatun sanin littafin Allah. Malamai suna da wani zaurance na ilimi da suke cewa sharaful ilmi ma'a sharafil ma'alumi, ɗaukakar ilimi tana da alaƙa ne da abin da ilimin yake wa hidima. Faskare ilimi ne, in baka da shi aka baka gatari sai ka sare kafarka. To amma da ilimin faskare da ilimin feɗe cikin ɗan adam, wanne fi daraja? Ilimin feɗe cikin ɗan adam, saboda shi ilimin feɗe cikin ɗan adam, ɗan adam yake wa hidima kai tsaye ta fuskar rayuwarsa da lafiyarsa. Ilimin faskare kuwa duk da ɗan adam yake wa hidima amma da a nesa. Darajar ka iya fasa itace bata kai ba darajar ka san yadda za a yanka cikin mutum a fitar masa da cuta. To duk wani ilimi da ka sani a duniya baya yiwa ka same shi a titi. Al-ilmu bit-ta'allum, dole ne ilimi sai an nema, dole ne sai an je gaban malamai. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shi yasa malamai suka ce to ilimin da yafi kowane ilimi daraja shine ilimin da zai haɗa ka da Allah, ilimin da ta sanadiyarsa zaka san haƙƙin mahaliccinka, ta sanadiyarsa zaka tsira daga wuta, ta sanadiyarsa zaka samu sanadiyar shiga aljanna. Babu ilimin da ya kai wannan daraja. Shi yasa manzo Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake son sa da alheri, farko shine fahimtar da shi addini, domin fahimtar addini shine samun dukkan wani alheri. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. To amma yau an wayi gari an samu yanci rani a cikin addini, yanci rani a cikin alqur'ani. Suna ganin za su iya fahimta alƙur'ani ko ba fassarar kowane malami, ko ba fassarar annabi, ko ba fassarar sahabbai, ko ba fassarar malamai magabata, ko ba larabcin kirki. Domin ga titiɓiri malam ɗuwailun, wai tasgirin ɗalibin shine ɗuwailun, wai kuma da haka yake tunƙaho wai shi malamin larabci ne har ya buɗe makarantar larabci a Bauchi. To wane irin larabci kake koyarwa yanzu? Ƙur'ani sai ka zama gidi wajen fahimtar larabci kake iya fassara shi, ko kuma ka rinka kwaikwayon malamai. Amma kai ka ce ba ruwanka da malamai kuma baka zama gidi ba a larabci, to ta yaya zaka fassara Ƙur'ani?
Shi sa Allah Maɗaukakin sarki alƙawarinsa ne, ba yadda za a yi ka zo za ka yi wa ilimi ci da ƙarfi ko za ka yi wa addini taka haye, Allah ya ƙyale ka. Yanzu duk wanda da gaskiya yake nema, wannan abun kunyar kaɗai da Allah ya tona wannan bawan Allah da shi ba isa ka gane ba. Ƙur'anin nan ciki da bai Allah ya ne masa kirari da cewa balaraban littafi, bilisanin arabiyyin mubin, ƙur'anin arabiyyin ghayra dhi wajin. An gane ko? To amma mutumin da bai iya basic na larabci ba, ƙananan abubuwa, domin tasgiri yana daga cikin mabade na abuwabin nahau, ƙananan abubuwa so mun taɓi na 'yan firamare a nahawun larabci, to baka iya wannan ba kake tsammanin zaka shiga ƙur'ani ka iya gane shi? Allah ya sa mu gane. Daka duk wanda yake cewa wai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa fassara Qur'ani, a'a, bai fahimci Qur'anin ba, ballantana ya fahimci hadisan. Matsalan ma shine shi ya ce ba ruwansa da hadisan, to ya za a ka gane? Ka'idar larabci tana cewa al-insanu aduwwu ma jahila. Duk abin da ɗan adam bai sani ba to gaba yake da shi. Matakin farko da take sa mutum ya gaba da abu, rashin me saninsa. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Ubangiji ya ce rabu da kafirai, sun karyata ne da abin da ba su sani ba. Walamma ya'tihim ta'wiluhu, kuma faruwarsa a aikace tukuna lokacin ta bai zo ba. Sai Allah ya ce kadhalika kazzaba alladhina min qablihim, irin haka ne wanda suka gabace su ma suke karyata abin da ba su sani ba. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ka sa ido ka jira ka ga yadda ƙarshen azzalumai zai kasance. Duk mutumin da yake adawa da ba abin da bai sani ba, a madadin ya je ya koyi sani, to ƙarshen sa baya kyau. Da haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fassara ayoyin alqur'ani suke yi. Ya rage maka ka je wajen malamai su koya maka fassarar, su gaya maka ga yadda abu kaza yake, ga yadda abu kaza yake, sai ka fahimta. In dai ka yadda za a je a koyi ilimin injiniyanci, za a koyi ilimin kimiyya da fasaha, za a koyi ilimin ƙere-ƙere, za a koyi ilimin sanin kimiyya ta haɗa magani, to dole ka yadda ƙur'ani ma sai an san shi, sai an koye shi. Domin in dai abin da ɗan adam ya faɗa kana buƙatar sai ma bayani, tare da ɗan adam ne kamar ka, ta yi ma wani kafi shi wayo, amma ya faɗi abin da dole sai ya daɗe maka sharhi za ka gane, to ina ga ubangijin talikai wanda ba sa'anka ba ne ba, ba daidai yake da kai ba, baka isa baka ce duk abin da Allah ya faɗa farar ɗaya zaka fahimta. A'a, wallahi sai an maka bayani, sai an maka sharhi. To daka ya kamata mu fahimci wannan. To daka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan ce uguzu bismillahi, ku yi yaƙi da sunan Allah, fi sabilillahi, dan ɗaukaka addinin Allah, qatilu man kafara billahi, kuma ku yaƙi duk wanda ya kafircewa Allah. Da haka wannan hadisi baya cin karo da la ikraha fid dini. Wannan hadisi yana daidai ne da sauran ayoyin da muka bayar a matsayin sample wanda suke cewa a yaƙi duk wanda ya kafircewa Allah, kuma waɗannan ayoyin ba su ci karo da la ikraha fid dini ba. Abinda malamai suka ce shafe ta suka yi, da farko ba a wajabta yaƙi ba, shine la ikraha fid dini. A lokacin babu tilas, shine Allah ya ce alam tara ilal ladina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala. Ba kwa ganin wanda aka ce su kame hannunsu su dai ci gaba da tsaye da sallah, ma'ana an hana su yaƙi a farko. Kuma dukkan wata al'umma ta annabi haka Allah yake, da farko yakan hana su yaƙi, sai daga baya in sun kankama, imani ya kankama a zuciyarsu, sai ya wajabta musu. Shine a wata ayar Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da tun a farko muka ce da su ku yi yaƙi, ku yi hijira, ba za su yi ba. Amma sai daga baya sannan Allah madaukakin sarki yake wajabtawa. Al'ummar Annabi Musa ma haka aka yi musu. Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alaihim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Su ma da farko aka ce kasu yaƙi, suka tsagu, suka matsu, suka ɗokanta a wajabta musu yaƙi, sai Allah ya ce tukuna ba yanzu ba. Amma daga baya fa sai Allah ya wajabta musu yaƙin. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum daluta malika. Allah ya ce Annabinsu ya ce musu Allah ya sa muku sarki Ɗaluta ya zama shine kwamandan ku na yaƙi. To jarabawa farko da suka fara sabawa kenan. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Suka ce ta yaya zai zama sarki akan mu alhalin mun fi shi, mun fi shi asali, mun fi shi kuɗi, mun fi shi kaza. Su a wajen su sai da kuɗi ake mulki. A'a, sai annabinsu ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah dai ya zaɓe shi a kanku, duk da bai da kuɗi, duk da asalinsa bai kai naku ba, amma fa yana da lafiya, yana da ilimi. Waɗannan su ne qualities na shugaba na gaske, lafiya da me? Ilimi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu ga yadda za a bi ayyaƙin. To a ƙarshe kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce tawallau illa qalilan minhum. Da aka wajabta musu yaƙin duk sauran suka gudu sai ‘yan kaɗan. To wannan ita ce al'ada ta dukkanin annabawa. A farkon addinin su ba a wajabta yaƙi, amma daga baya in imani ya shiga zukatan masu imani, al'amari yakan kama, to musulunci baya ɗaukar ƙasƙanci. Duk wata tsokana daga wannan lokaci ta kafirai musulunci bai yadda da ita ba, ramawa ake yi. Ina fata an gane. To da haka wannan shine. Kuma da wannan nake ƙalubale ga dukkanin wani ɗan ƙalaƙato, duk wanda yake jin cewa yana da wani hadisi wanda wannan hadisin ya ƙaryata wata aya a ganinsa, to muna jiransa a Isha FM ranar Asabar ƙarfe 9 na dare ya zo da hadisin. Da haka babu wani hadisi da ya ƙaryata aya in dai hadisin na gaske ne, sai dai in kai ne kai construction ka haɗa larabcinka, domin garin kama kaman sai mutum ya je ya haɗa larabcinsa sai ya ce wai hadisi ne nan ma. To ka sani in maka kirari ko in maka karin magana irin ta 'yan daudu, mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa, mun san hadisan gaskiya, mun san kuma construction na larabci. Kar ka haɗa larabci ka ce wai hadisi ne, za mu tona asirinka, Allah Maɗaukakin sarki zai fallashe ka, za a gane ka. Amma duk hadisin da yake tabbatacce ingatacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fassara ce ta ayar Qur'ani ko sharhi. Idan aka ce fassara, abin da ayar bata fashe ba shi hadisin ya zo ya fashe ya fito da shi fili, ko abin da ayar ta taƙaice bayani shi kuma hadisin ya zo ya sharhi ya faɗaɗa bayani dan a fahimta. Domin a wannan satin ma na ga wata bankaura da shi wancan malam Duwailun titi biri yayi, wai rajamu wai daga birrai aka samo shi. Rajamu shine idan mutum yayi zina bayan yayi aure ko ya taɓa aure, namiji ko mace, a jefe su. Wai ya ce ƙur'ani ca yayi duk mazinaci kawai a yi masa bulala, ko namiji ko mace, ko mai aure ko wanda bai taɓa aure ba. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Ƙur'ani da ya ce a yi wa mazinaci bulala ko mazinaciya, nan marasa aure yake nufi. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A cikin suratul Nuri wannan magana ake akan masu aure, amma marasa aure kai gwagware, wanda bai taba aure ba yayi zina ko bata taba aure ba tayi zina, to su ake magana ana. Amma wanda suka taba aure, to ka dawo suratul Nisa'i, a nan aka yi maganar su. Ubangiji madaukakin sarki ce wallati yati wallazani yatiyani alfahishata min nisaikum fastash wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila wallazani yatiyaniha minkum fa'adhuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima. Anan ana maganan ma'aurata, a can kuma an yi maganar gwagware. Idan ka ce duka ake nufi, da gwauro da wanda ya taba aure da wanda bai taba aure ba, in dai sun yi zina duk hukuncin ɗaya ne a suratul Nuri cikin azzaniyatu wazzani. To nan kuma cikin suratul Nisa'i wallati yatina alfahishatu, ita kuma da suwa take? Da suwa take? Tunda an riga an yi magana a can. In duka ake nufi babu buƙatar kuma a maimaita a ne a nan. Amma a can gwagware ake nufi, a nan masu aure. A can Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace gwauruwa da mazinaci namiji gwauro, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne daga cikin su ku yi masa bulala 100 har zuwa ƙarshen aya. To a nan kuma sai ya ce wallati yati menene wallati yatina alfahishata min nisaikum, wallati waɗannan waɗanda mata Ya'tina alfahishata, suke zai kewa alfasha. Alfasha a nan ana nufin zina, domin a suratul Isra Allah ya kira alfasha da me? Zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha. To daka wallati ya'tina alfahishata, waɗannan waɗanda suke zai kewa zina, min nisa'ikum, daga matanku. Ana nufin me kenan? Masu aure. Idan na ce matakka, me nake nufi? Ta aure. Aka ga gidaje ya ɗauki ayar gwauro ya ɗora wa mai aure, ya ɗauki ta mai aure ya ɗora wa gwauro. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗannan waɗanda suke zai kewa zina daga cikin matanku, ana nufin masu aure. Sai Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu shaida ta mutum huɗu a kansu. Ma'ana kafin a yi musu hukunci sai an tabbatar da me? Shaidar mutum huɗu. Fa in shahidu, idan shaidun nan suka yi shaida kan cewa tabbas sun tabbatar matar wane tana zina, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku tsare ta a gida, ku yi mata daurin talala. Ita ba magana bulala za a yi mata ba, domin in bulala za a yi mata to ba maganar nan kuma a yi mata daurin talala a tsare ta a gida. Wanda za a yi wa bulala ba mata aure bace ba, amma mata aure ita in ta yi zina an kama ta da shaidu guda huɗu, ɗaurin talala ake mata, a tsare ta a gida, a hana ta fita, a daina barin ta yawo. Wannan shine matakin farko. Shine Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut. Haka za ku ci gaba da tsare ta har mutuwa ta cin mata. Sai Allah ya ce aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya kawo wani hukuncin kuma na daban. To a nan ne malamai suka ce wannan ya nuna ɗaurin talalan nan daman tamfurare ne. Allah ya ce a yi shi ne kan ya kawo wata. To akwai watan. Mecece watan? Shine rajamu. Shine rajamu wanda annabi yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi, malaman musulunci duk sun yi ijma'i akan ayi. Kuma ayoyin rajamu suna nan a cikin Qur'ani kafin a shafe karanta su a bar hukuncinsu. Suna nan da a cikin suratul ahzabi suke, amma sai Allah ya so ya rage wa suratul ahzabi yawa. Da yawan suratul ahzabi ta kai suratul baqara ta kai aya 285, amma aka rinka rage ta ana zaizaye ta sai da aka maida ita aya 50 da wani abu. To cikin abin da aka rage na ayoyin suratul ahzabi akwai ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhumal battata jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da bazawari namiji da bazawara mace, ma'ana wanda suka taba aure, in suka yi zina farjumuhu malbattata, a jefe su gaba ɗaya har sai sun mutu. Jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata kenan, nakalan min Allah, bankashi daga Allah. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Da haka sahabbai suka ce wannan ayar akwai ta a Qur'ani, mun karanta ta, mun haddace ta, amma daga baya Allah ya rage ta, ya cire ta, ya shafe karatunta, ya bar hukuncinta bisa ka'idar ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. To amma dan a cikin sahihi Muslim hadisin Amru dan Maimun ya ga wasu bururruka suna jefe wani dan uwansu biri saboda yayi zina, wannan baya nuna daga nan aka samo hukuncin rajamu. A'a, wannan yana nuna maka hukuncin ba daga kan musulmi a yau aka fara ba. Daman har a shari'o'in da suka gabata akwai. A zamanin Annabi Musa an saukar da attaura, akwai hukuncin rajamu a cikin attaura. Yahudawa sun sani. To amma yau sai ka zo saboda tsabar kin Allah, in ka karanto wannan hadisin tare da dukkanin hadisan da suke magana akan rajamu, sai ka ce wai asalin rajamu wai daga birrai aka samu. To in haka ne sai ka ce asalin barbara ma namiji ya sadu da mace daga birrai aka samu. Shikenan duk abin da biri yake yi mutane suna yi sai a ce daga biri aka koyo? Cin abinci ma kenan daga biri aka koyo, tunda biri ma yana cin abinci. In kuma ka ce su dabbobi ne ai ba ai musu hukunci, ƙarya kake, ka jahilci Ƙur'ani. Annabi Sulaimana ya ce zai wa tsuntsu huda huda hukunci. Ya ce mali la aral huda huda am kana min al-ghaibin la u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Dabbobi ane musu hukunci. Kai ne jahili baka sani ba saboda baka je wajen malamai kayi karatu ba. A shari'ar annabawa ana hukunta dabbobi.
Annabi Sulaimana da tsuntsun hudu-hudu ya saba masa, sai da ya rantsuwa ya ce la'u'azzibannahu azaban shadidan, sai ne masa azaba mai tsanani, aw la'azbahannahu, ko ma in yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo min hujja. To kaga kenan a yau in an ga biri yayi ba daidai ba an jefe shi, ba sabon abu ba ne, akwai shi a Qur'anin da kake tutiya ka yadda da shi. Jahili ne kai, baka san Qur'anin ba. Annabi Sulaimana a ayoyin suratu Sad ya yanyanke kafafun dawakuna, saboda dawakunan sun masa me? Sun masa laifi, sun shagaltar da shi gaburan sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana faqafiqa mashan bisuqi wal anaq, ya yanyanke kafafuwan dokuna kuma ya faɗi hujjarsa, faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarad bil hijab rudduha alayya faqafiqa mashan bisuqi wal anaq. Da haka annabawa sukan horar da dabbobi, sukan ladabtar da su in sun yi ba daidai ba. Shi yasa mu ma a shari'ar mu a hadisai manzo Allah ya gaya mana akwai dabbobin da ake horar da su. A hadisin Aisha, Bukhari da Muslim, manzo Allah ce khamsun minad dawabi kulluhunna fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram. Dabbobi guda biyar fasikai ne, ana kashe su ko a wajen harami ko a cikin harami. Daga cikin su akwai maciji. Yanzu kai in ka ga maciji sai an ce ka kashe shi? Bahaushe hakarin magana yake yi, kuɗi da maciji maganin su kashewa. Da haka in kai ba gidaje ne baka sani ba. Yanzu cin naka sai an ce ka kashe cin naka? Kar ka kashe shi. Sauro da kake kashewa, aya ce ta ce ka kashe sauro? Kar ka kashe shi, ba shi. Kare mahaukaci mai cizo sai an ce ku kashe shi? Kar ku kashe shi, ku bar shi. To waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan su suke sharhin juna ake fahimtar Ƙur'ani. Amma mutum sai ya zo yana ta tutiyar shi Ƙur'ani, shi Ƙur'ani, alhalin jahili ne, ba gidaje ne, ba ƙauye ne a Ƙur'ani. Wallahi muna ƙalubalanta ba babba ba yaro, la titiɓuri, wala tsoho ɗan dagaji, wala maloho, wala kiriku. Wallahi mun shirya muku mu haɗu a Isha FM ranar Asabar ƙarfe 9. Duk wata aya da kuke ganin kuna giggiwa a kanta, ku kawo ta. Duk wani hadisi da kuke ganin kuna da ja a kansa, kuna giggiwa a kansa, ku kawo shi. Malaman sunna suna ta kawo muku da kai, suna ta kawo muku da kai, sai kuka ɗauka cewa wasu shegu ne ku. Ba taurin kai, ba tauri sai taurin kai. Larabcin arziki, larabcin siyo tuwo irin wanda duk wani alhaji yake iyawa in ya je Saudi Arabia, babu na arziki. Amma ka ce wai zaka fasara Qur'ani, kuma kana jin wai kai kafi ƙarfin ka bi wani malami a fasarar Qur'ani. La sahabi wala annabi wala wani magabaci, baka cire kowa hula ba. Titiɓiri masomin gaddi. To bismillah, mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. In ka cika ɗa ne kai ta fuskar hujja, bismillah, shege ka fasa. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qatilu man kafara billahi, ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah. Ya ce uguzu, ku yaƙi, wala tagullu, kada ku yi gululi. Gululi shine sace kayan ganima kafin a raba. Al-ghalulu al-akhdhu min al-ganimati min ghairi qismatiha ko min qabli qismatiha. Satar wani abu daga dukiyar ganima da wasu daga cikin sojoji sukan yi kafin a kai ga rabawa. To manzo Allah yana jan kunnen mayaka, kar ku yi haka, domin wannan yana lalata ladan jihadinka, yana sa ko ka yi jihadi ko ka mutu a fagen daga, in dai ka saci wani abu na dukiyar ganima to wuta Allah zai saka. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin ay yughalla, a wata ƙira'ar wa ma kana li nabiyyin ay yaghulla. Wa ma kana, bai kamata ba, li nabiyyin, ga wani annabi, ay yughalla, ay masa satar ganima. Duk wanda ya satar ganima, na farko ya wulaƙanta annabinsa, bai mutunta annabin ba, domin duk mutumin da yake da girma da daraja a wajenka baya aje abu kasata. Sai Allah ya ce wa man yagalul, duk wanda kuma ya satar ganima, ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, sai ya zo da abin da ya sata din a gobe kiyama. A wata ƙira'ar wa ma kana lin nabiyyin ay yagulla, ba zai yi annabi ya sata ganima ba. An gane ko? Ba zai taɓa yiwa annaba su yi haka ba, mustahilun fi haqqil anbiya.
Annabawa ba sa satar kayan ganima kan a zo rabo, amma wanda ba annabi ba na iya yin haka. To wanda yayi wanda ba annabi ba, to shi ma ya sani yayi laifi. Duk abin da kaji Allah ya ce annabawa ba za su yi ba, to ya nuna yin sa ba mai kyau ba ne, domin su annabawa abu mai kyau suke yi. Duk abin da bai da kyau to shine annabawa suke gudarsa. An gane ko? Ko kuma ko da abin yana da kyau to amma darajarsa ba ta kai ba, to annabawa ba sa yin sa. Su annabawa suna yin abu ne mafi kamala. Ko ga abin da ya dace ga mafi dacewa, to su annabawa ba sa wanda ya dace, sai su mafi mai dacewa saboda kamalarsu. To wannan shine. To da haka manzo Allah ya ce wala tagullu, kada ku yi gululi, kada ku yi satar kayan ganima kan a zo rabo. Wala taghdiru, kada ku yi yaudara. Yaudara shine ka nuna wa abokin yaƙi cewa ai ka yafe masa, ya yadda makami kai ma kayar, sai ya zo kuma sai kai ka ɗauki naka ka kashe shi. To ba a haka, musulunci bai yadda da wannan ba. Ka yi wata dabarar yaƙi ka kama shi, ka yi wata dabarar yaƙi ka kashe shi, amma ka ce masa ai saranda kowa yadda makami sai ya yadda nasa ya taho kai ka ɗau naka, to musulunci bai yadda da yaudara ba. Ina fata an gane, saboda yaudara ƙasƙanci ne, musulunci kuma bai yadda da ƙasƙanci ba. Amma yaƙi ɗan dabara ne, ana dabara a yaƙi, amma ba a me yaudara. Yaudara da haka suka ce algadaru naqadul ahadi, abin da ake nufi da yaudara shine warware alƙawari, ayi alƙawarin ba za a yi ba kuma a zo a yi. A musulunci ba wannan a filin daga. To sannan manzo Allah ya ce wala tumathilu, kada ku yi musla. Me ake nufi da musla? At-tamthilu shine at-tashwihu bil qatli, shine munana gawa idan an kashe ta. Idan an kashe mutum a kwakule masa ido, ko a yanke masa hanci, ko a yanke masa kunne, ko a farka masa ciki, ko a rinka jan gawarsa ana wasa da ita a gari, to musulunci bai yadda da wannan ba. Kawai in ka kashe mutum, ko mun kafircinsa ko mun haushin da ya baka, ka bar shi haka. Saboda ita halittar ɗan adam Allah ya girmama ta, banda halittar ɗan adam babu halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai mata kabari saboda girmama ta. Qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara. Allah shi ya kashe ɗan adam kuma ya koyar da yadda za a yi masa kabari don girmama jikin ɗan adam. Shi yasa ko kafiri ne aka kashe shi aka bar gawarsa ka zo wucewa sai ka ji ba daɗi, saboda jikin ɗan adam yana da ƙima, haka Allah ya yi shi. Amma dan jaki ko kare ko kaza sai ka tsallake shi kai tafiyarka. Ganin damar ku ne ku binne jaki, ko ba haka ba? Ganin damar ku ne ku binne kare, amma ba dole ba ne kimarsa da darajarsa dan an bar shi ya riɓe a haka ba laifi ba ne. An gane ko? To amma shi ku ɗan adam laifi ne a yi masa haka. Shi yasa manzo Allah ya ce kada ku yi mufula, shine ku lallata gawar mutum bayan kun kashe shi. Wala taqtulu walidan, kuma kada ku rinka kashe yara ƙanana, sai dai fa in su ma sun shiga yaƙi. Idan yaro ƙarami yana yaƙi to ana yaƙarsa, amma in bai shiga yaƙi ba to ba a kashe shi. Shi yasa yanzu za ku ga wani abu da na gani na ban mamaki a Legas na ta'addanci. Yanzu manyan barayi a Legas sai suke wata dabara. Idan suna so su kawo hari unguwa sai su je su taro yara, yaran sai su kai wajen 100, sai a turo muku yara. To kaga kai ko kana da bindiga ba za ka iya harbin yaro ba. In ka harba yaro dokar tana da zafi, ai yaro bai isa me laifi ba. Ko a dokar gwamnati haka dokar take, yara ƙanana ba a ɗaukan mataki mai ƙarfi a kansu, sai dai idan suka yi maka laifi to kama su ake a kai su kotu a ɗaure su, a ci gaba da kula da su sai sun girma ake musu shari'a. Wata rana ina Lagos, mun za mu tafi tafsiri da daddare, sai na ga tawagar yara sun kai wajen 100 a hanya. Sai ake gaya ma aka ce waɗannan yaran malam a bayansu akwai iyayen gidansu manyan 'yan daba za su biyo baya. Haka suke share fage suke musu. Da aka duk yawancin magidanta a Legas saboda sun san 'yan daban Legas rikakkun 'yan daba ne. Da aka mafi yawancin mutane a Legas da bindigoginsu. Sau da dama mun sha fitowa za mu taho tafsiri sai a ce mana an tare hanya, 'yan area boys sun fara faɗa. To da sun fara faɗa duk magidanta a masallaci kowa sai ya tafi ya ɗauko bindigarsa, sai ai faya ko faya, shege ka fasa. To sai kaga ba wani shege da zai biyo, saboda kowa ya san jikinsa, kowa yana tsoron mutuwa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. To wannan shine abin da mu mutanen arewa muka zama lusarai gidadawa. Yaro ɗan ƙarami ga iyayensa ga kowa a unguwa, dan ya je ya sha wata ƴar wiwi ta gaya masa ƙarya, wai sai ya wasa adda, kowa sai ya gudu ya rufe ƙofa. Haba, mahaukaci ya ɗau adda bare kai mai hankali.
Wani idan ta riya mai ƙarya ko addai ya ɗauka fa, in ka ce miƙo min, sai ya durƙusa ya miƙo ma, saboda ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ko garin sarar sai ya sari ƙasa ya ihu. Amma kai cikin hankalinka da zaka ga madoka mai kyau a jikinsa ka doka, amma sai ka gudu. Wannan lusaranci ne, mu daina wannan. Ubangiji tuntuni ya gaya mana wannan: walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In dai mutum ya san in yi muku za ku rama, ba zai muku ba. Wala tahinu fi ibtiga'il qawm, kada ku ji tsoro dan wasu 'yan iska sun yi kururuwa a unguwa. A'a, fitowa za ku yi ku tsare iyayenku da iyalanku da dukiyarku. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kuna jin zafi, su ma suna jin zafi. Uwa ce ta haife su, uwa ce ta haife ku. Ba ruwan sama aka yi suka faɗo daga sama ba, ba 'ya'yan duwatsu ba ne ba, 'ya'yan mutane ne da jiki da jini da tsoka. Da haka dole sai mun zama wannan jaruman. Mutanen Legas da suka zama wannan jaruman, da haka suka kashe area boys. Duk wani shegen ɗan area boys in ya ɗauko bindiga, kowa zai fito da bindigarsa, harbo in harba, kuma ba wanda ya isa ya wuce ranar mutuwarsa. To wannan shine abin da ya zama wajibi magidanta a unguwanni su koya. Duk wani mara kunyan tsagera wanda ubansa ba zai masa faɗa ba, ya gagari ubansa, ya gagari uwarsa, to idan ya fito zai muku ba daidai ba a gidajenku, a unguwanninku, da iyalanku, da 'ya'yanku, da matanku, da dukiyoyinku, to kuma ku fito. Fadribu minhum, fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Ku doki wuyansu, ku doki ƙwaurukansu, ku sage musu kafa, sannan ku kama su ku miƙa wa jami'an tsaro. To ku gani gobe in za su sake, ba za su sake ba. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kar ku kashe yara. Malamai suka ce da ka'idar in yara ba sa kisa, saboda me? Saboda Qur'ani ne ya ce duk wanda ya maka kai masa, bai ce babba ba ko yaro ba. Da haka a nan da annabi ya ce banda yaro, yana nufin in yaron bai yi ba. Amma Qur'ani ya ce famani itada alaikum fa atadu alaihi, ba magana babba ko yaro. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. To da haka wannan shine ka'ida. Wala taqtulu walidan, kar ku kashe yara idan ba sa yaƙakku, in ba su shiga cikin mayaƙa ba. Wa iza laqita aduwaka, annabi yana faɗa ga kwamandan yaƙi da ɗaiɗaikun sojojin, in ka gamu da maƙiyinka minal mushrikina, daga cikin mushrikai, fad'uhum ila thalathati khisalin, ila thalathi khisalin aw khilalin, ka kiraye shi zuwa ga ɗabi'u guda uku. Mai ruwaya yayi kokonto, ko dai annabi ya ce khisalin ko ya ce khilalin, shakkun min ba'dir ruwa. Wannan amana ce ta ilimi. Sahabbai idan annabi ya faɗi magana, saboda tsabar kiyaye maganar annabi, ko da a ce sun faɗe ta, in suna da shakkar ba da wannan lafazin annabi ya amfani ba, to sai su kawo wani lafazin da shi suke kokwanton ko wancan ko wancan. Kamar yanzu annabi ya ce zo, kai kuma da ka zo za ka ba da labari sai kake kokwanto, shin annabi ca yayi zo ko ca yayi taho ko ca yayi yaka? Kaga ai duk ma'anar ɗaya ce. To saboda amanar ilimi sai ka ce ko dai ya ce zo, ko kuma ya ce taho, ko kuma ya ce yaka. To amma bi gidajen da bai je makaranta ba sai ya ce kaga ma shakka ake. Ba annabi ne yake shakkan ba, shi mai ba da labarin ne saboda amanar ilimi sai ya faɗi lafazin da yake tsammanin shi dai annabin ya faɗa. Da haka a nan mai ruwaya yana cewa ne ko dai annabi ya ce salasi khilalin ko ya ce salasi khisalin. To kuma a larabci da khisalin da khilalin duk ɗaya ne, shine ɗabi'u, ta'adu, halaye. Da haka duk wanda ka gamu da shi cikin kafirai a filin daga, kan kafar masa da yaƙi sai ka kira shi zuwa ga ɗayan waɗannan abubuwan guda uku. Ashe kenan wannan ya nuna maka yaƙin musulunci ba yaƙin ta ci barkatai ba ne, yaƙi ne wanda manufarsa shine ɗaukakar addini, ba na manufarsa shine zubar da jini ba. Manufarsa shine gatantawa shi wanda ake yaƙar, ba manufar shine a kashe shi a more ba. Kuma yaƙi ne wanda da jahilci ba a iya yin sa, dole ne sai da me? Sai da ilimi, domin sai ka san waɗannan ƙa'idojin. In ba haka ba sai ka je ganin kai wa musulunci gyara ka koma ka ne masa me? Barna. Kamar mutum ne ya je gona zai yi abin da ake kira da me? Cire ciyawa. Kaga dole sai ya san ciyawar, ya san kuma me? Yabanyar, domin wata yabanyar tana kama da me? Ciyawa. In ba haka ba sai ka je garin cire ciyawa ka cire me? Yabanya, kaga kayi barna. To dole sai da ilimi.
Akwai da yawa daga cikin ciyawin da suke kama da gyaɗa. In baka san su ba, in ka je garin ka cirewa gyaɗa ciyawa, sai ka zo kana tumɓuke gyaɗa. Akwai da yawa daga cikin ciyayin da suke kama da masara. In baka san su ba, in ka je garin ka cire waɗannan ciyawar, sai ka tumɓuke me? Masara, sai ka abin da ake kira gyaran ganga auzunawa. Wai ba auzuni ne aka kai masa gyaran ganga kuma sai ya ɗau wuƙa. To wani irin gyara zai yi? Kaga barna zai yi. Irin abin da muke cewa a karatun allo, gyaran kura. Garin kai gyara kayi me? Barna. Saboda ita kura ba ta gyara, me take yi? Barna take yi. To idan ka zo ana darasu, mutum ya rubuto allansa daidai, sai kai masa gyara kuma alhalin nasa ne daidan, ka ce ya cire daidan ya sa naka, to sai a ce kai masa gyaran me? Gyaran kura, ma'ana ka yi barna. To da ka sai ka koma kana barna a madadin kai gyara. To da ka dai manzo Allah ya ce fad'uhum, ka kiraye su, ila thalathi khisalin, zuwa ga wasu ɗabi'u guda uku, au khilalin, ko kuma wasu ta'adu guda uku. Sai annabi ya ce fa ayyatuhunna, kowace daga cikin su, ko fa ayyatahunna, kowace daga cikin su, ma ajabuka, suka amsa maka zuwa gare ta, faqbal minhum, ka karɓa daga gare su, wa kuffa anhum, ka rabu da su, kar ka yaƙe su. Ma'ana kafin ka yaƙi mutum sai ka yi masa tayin abu guda uku. Idan ya amsa maka kowanne ɗaya daga ciki, ma'ana ko ɗaya ya karɓa, to yaƙi an fasa, ba maganar yaƙi. To ga waɗannan abubuwan su ne annabi zai gaya mana. To a nan ruwayan Muslim, thumma du'uhunna, wannan thumma ɗin duk nusakh littattafan da aka kwafi Sahihi Muslim, domin malaman hadisi da suka gama rubuta littattafan hadisi sun zo sun karantar, ɗalibansu suna kwafa, su ne wa ɗalibansu shubta suna kwafa. To duk almajiran Imamu Muslim wanda suka kwafi Sahihi Muslim daga wajensa sun karanta da thumma du'uhum, sannan kuma ka kira su, ma'ana sun sa thumma, alhalin wannan summa ɗin babu ita, bata dace da mahallin ba. Saboda me? Saboda asalin kalmar thumma ana kawo ta ne in an faɗi wata magana dan a ɗora, sannan shine ma'anarta. To ai ba a faɗi ko ɗaya daga cikin ɗabi'un ba, ballantana a ce me sannan. Da haka kaga a nan farkon zance ne, thumma kuma ba ta zuwa a farkon zance, tana zuwa ne a tsakiyar zance. To shi yasa wasu ruwayoyin ba na Sahihi Muslim ba babu thumma a cikinsu, kuma malaman hadisi suka ce lalle wannan summan kuskure ce ta dukkanin marwaita, don haka babu ita. An gane ko? Kamar yadda ya zo a cikin Musannaf na Abi Dawud da Kitabul Amwal na Abi Ubaid, an gane ko, da sauran malaman hadisi wanda suka kawo hadisin, duk a nasu babu summa. Da haka wannan summa kuskure ce a cike, a cire ta, amma ko an koma Sahihi Muslim za a ganta yanzu. To da haka dai farkon zancen shine ud'uhum ilal Islami, farko ka tallata musu musulunci, ka ce ku musulunta. Duk lokacin da za a yi yaƙi, in dai na musulunci ne, to idan an haɗu ga rundunar musulmai ga rundunar kafirai, shugaban musulmai kwamandan yaƙi sai ya ce muna da magana, a saurara tukuna. Sai ya je ya samu kwamandan kafiran ya ce musu to za ku musulunta? Ku musulunta mana, musulunci fa abu ne mai kyau, kun ji kun ji kun ji ga yadda yake. Domin wasu daga cikin kafirai ba su san musulunci ba, an ɓata musu labarin musulunci, da haka ba su san haƙiƙaninsa ba. Yanzu da za ka je wajen wasu daga cikin maguza a ƙauye, in ka tambaye su game da musulunci, labarin da za ka ji za ka sha mamaki. In ka je Turai wajen wasu turawan, in ka tambaye su game da musulunci, abin da za su gaya maka za ka sha mamaki. Abin da ake nuna musu kawai musulmi 'yan ta'adda ne, masu yanka mutane ne, ba su da tausayi, kaza kaza da sauransu, wanda kuma ƙarya ne. Ba haka musulunci yake ba. Musulunci babu addinin da ya kai shi tausayi. Musulunci babu addinin da ya kai shi son zaman lafiya. Musulunci babu abin da ya kai shi son mu'amala kyakkyawa, riƙon amana, tausayi, haɗin kai. To amma da yawa daga cikin maƙiya musulunci sun yaɗa miyagun labari ga waɗanda ba musulmai ba, sun ɓata labaran musulunci, sun kai miyagun labarai, sun ƙirƙiri ta'addanci a cikin musulma, kuma sun koma suna yaɗa wa duniya cewa mu 'yan ta'adda ne, alhalin su ne tsantsar 'yan ta'adda. Kamar mutum ne ya zo ya galla ma mari, kan kai ihu kuma ya riga ka kwala ihu, kuma ya ci kume kai ce kai ka dake shi. To wannan shine abin da ake wa musulunci a yau. An dake shi kuma an fi shi kuka, balma an matse masa baki shi an hana shi ya kuka. To da haka mu fahimci wannan. Shi yasa musulunci ya ce idan aka gamu da kafirai, kan a faɗa musu da yaƙi dole a fare musu me? Da'awar musulunci. Fa idza ajabuka, annabi ya ce idan suka yadda suka ce to in haka ne to ai mu za mu yadda da wannan, ai ba laifi.
To faqbal minhum, ka yadda da haka, ka ƙyale su, ma'ana a fasa yaƙin. Ɗaya kenan. To na biyu, thumma du'uhum ila tahawuli. To idan kuma suka musulunta, to kuma sai ka ce da su, to ku taso min darihim, daga garinku, ila daril muhajirina, ku dawo Makka. Malamai suka ce wannan kuma lokacin da ba a yi Fatuhu Makka ba, lokacin da Madina take amsa sunan darul hijira. Domin daga baya, bayan an yi fatuhu Makka, to Annabi ya soke hijira, ya ce la hijrata ba'dal fathi. Daga yau bayan mun yi fatuhu Makka, to ba wani wanda kuma zai baro Makka ya dawo Madina da sunan hijira, an gama. Amma har yanzu hijira tana nan a sauran garuruwan da musulmi ba su da yancin addini. Duk inda aka takura maka baka da yancin addini, to addinin musulunci ya baka damar kai kaura ka ban nan ka koma inda zaka samu yanci. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika mawahum jahannam wa sa'at masira illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya bar hijira ga sauran musulmai waɗanda suke cikin halin kunci. Idan ba su da damar addini, to su bar inda suke su tafi inda za su samu damar addini, saboda duniyan nan an zo ta ne dan ai addini. Daka duk inda kake zaune, komin daɗin wajen, in babu damar addini to zaman banza kake yi. Duk wahalar waje ku, in kuma kana da yancin addini to kana cin ribar rayuwa. Duk yunwar da ake a ƙasar ku, in dai ba a hana ka sallah ba, ba a hana ka tauhidi ba, to kai ɗan gata ne. Amma duk inda kake, ko kullum ana sa maka soyayyen kwai da gasasshen naman kaza da ruwan zuma ka sha, ka kwanta ai maka tausa kai bacci, amma ba a baka damar sallah ba, to zaman banza kake yi. Wannan zaman asara ne a gare ka. Kuma in ka mutu sai Allah ya tambaye ka, me yasa ka yi rayuwa irin wannan rayuwar, me yasa ka zauna a irin wannan garuruwa? Da haka mu kiyaye. To da haka Allah subhanahu wataala ya hana hijira bayan fatuhu Makka, daga Makka a koma Madina, amma halacce a ci gaba da hijira idan buƙatar hijirar ta taso. Sannan malamai suka ce akwai hijira ta biyu, shine ƙauracewa ayyukan saƙo zuwa ayyukan ɗa'a, kamar yadda Annabi ya ce wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Mai hijira duk wanda ya ƙauracewa ayyukan saƙo, shi ma ana bashi ladan hijira. A wani hadisin kuma Annabi ya ce la tanqati al hijra hatta tanqati at tauba. Hijira ba za ta ƙare ba har sai lokacin da ƙofar tuba aka rufe ta daga yamma, ma'ana rana ta hudo daga yamma. To daga wannan lokacin in mutum ya ce astaghfirullah, Allah ya daina karɓa. To daga wannan lokacin ne hijira gaba ɗaya ƙolin ƙoli kuma an soke ta. Amma ko yanzu kana da miyagun abokai wanda suke saka mummunan aiki, to wajibi ne kai hijira ka bar su, ka nemi kyawawan abokai. Kana da majalisar da in dai ka je saɓan Allah ake, to dole ka barta. In ya zama dole sai ka yi zaman majalisar, to ka nemi majalisar da ita ba a ayyukan saɓo. Amma baka da uzuri ka je wa Allah kana da miyagun abokai ka ƙi ka ƙaurace musu ka yi sababbi. Baka da uzuri a wajen Allah kana da miyagun abokan zaman hira ka ƙi ka ƙaurace wa dabarsu har mutuwa ta zo maka, a madadin ka nemi wata majalisar wacce ita ake ayyukan alkhairi, ƙila karatun Ƙur'ani ake so a wannan majalisar tsakanin magriba da isha. Za ku ga wasu 'yan majalisar suna da dabara haka, a madadin ai zauna ai ta hirar banza ana irga motoci ana yi da mutane, sai a samu wani ustazu a wajen in an yi sallar magariba sai ya rinka koya musu karatun Qur'ani. Wannan ba yafi ba? Bahaushe ya ce da zaman banza gwara aikin kishiya. Wasu masu hikima suka ce ai aikin kishiya abu ne mai kyau, domin cin tuwon kishiya biki ne ko ramuwa ne, in ka ci nata za ta ci naka. Da haka cin tuwon kishiya ai ranko ne. Da haka wasu kan ce da zaman banza gwandala san minta, wai in ji kare. Kun san kare ne in yana zaune ya ga ba abin da yake yi, kawai sai ya buɗe gabansa ya talasa, wai da zaman banza gwandala san minta. To kaga da mutum ya zauna yana aikin banza, yana irga motoci akan hanya, yana zagin wancan ya wuce, to gwanda ka yi aikin alheri. In hakan ba za ta samu ba, je ka kai zaman ka a gidanka mana, dole ne sai ka fito waje. Ranar lahira in aka rinka lissafa maka wannan zunubin da ka ɗauka, sai kaga shi ya hana ka shiga aljanna, shi ya hana ka zama wali tun a duniya. Da ba haka ba, Allah ya sa mu gane. To da haka manzo Allah ya ce da su thumma du'uhum, sannan ka kiraye su ila tahawuli, cewa su taso su baro min darihim garinsu ila daril muhajirin, su dawo garin masu hijira shine Makka. Wa akhbirhum, sannan ka ba su labari annahum in fa'alu zalika, Cewa in suka aikata duk wannan abin da kake umarta su da shi, falahum, to suna da malil muhajirina, duk abin da masu hijira suke da shi na haƙƙi su ma za a ba su. Abin nufi, idan mutum ya zo ya musulunta yau, ko shekararsa 1000 yana kafiri, sai yau ya zo ya musulunta, to a yau ɗin nan ko minti ɗaya shigo musulunci, kai kuma ko shekarar ka 1000 a musulunci, da kai da shi kun zama me? Ɗaya. Abin da ake nufi da kun zama ɗaya, darajarka da alfarmarka da darajarsa da alfarmarsa duk ɗaya, amma ladanka da nasa fa ba ɗaya ba ne. Kai ka daɗe kana sallah, shi ko yanzu ya fara, yanzu za a fara lissafi ɗaya mafarar ƙirga, ko ba haka ba? Kada wani ya zo ya ce maka ai yau dinda na musulunta da ni da sarkin musulmi duk ɗaya. Wani mahaukaci ma sai ya ce da shi da annabi duk ɗaya. Eh, akwai aƙidar da take da wannan, su ne murji'a. Su murji'a suna ganin da imanin wanda ya musulunta yau da imanin sayyidina Abubakar duk ɗaya ne. Wannan kuma ƙarya ne. Bahaushe ya ce kowa ya riga ka kwana zai riga ka tashi, kowa ya fi ka ci zai fi ka ƙoshi. To ba yadda za a ce mutum ya riga ka ci kuma ka ce kun ci tare yanzu kuma kun ƙoshi ƙoshi daidai, a'a, baya yiwa. To amma dai abin da annabi yake nunawa shine idan mutum ya musulunta, to musulmi ba su da wata hujja su kyamace shi. Ba ka da damar ka ce masa ai musulunta yayi, ai tuba yayi. Da sau da dama za ka ji muna gaya musu haka, har wani ya rinka tunƙaho, ai ni a musulunci aka haife ni. To wa ya ce maka a haife ka a musulunci da wanda ya shigo kai da aka haife ka yana nufin kafi shi? Haihuwar kaɗai a musulunci ba ta nuna fifiko, ba ta nuna fifiko. Bal ma wasu malaman suka ce waɗanda suka shigo suna iya fin waɗanda aka haifa in waɗanda aka haifan ba su yi abin kirki ba. Kawai haifarka aka yi a musuluncin amma baka iya sallah ba. In an yi magana ni musulmi ne, amma baka iya sallah ba. Kawai sai da'awar musuluncin da fatan baki. A'a, Allah ba ca ya kawai mi da'awar musulunci da fatan baki ba. A'a, mu ce musulmai ne kuma mu tsayi da musuluncin. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Amma ba kawai wa qala innani minal muslimina ba. A'a, qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shi yasa a hadisin Sufyan dan Abdullahi ya zo ya tambayi annabi ya ce ya Rasulullah, qul li fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Gaya mun maganar da tafi kowace tsada a musulunci, ba zan tambayi wani ba koma bayan kai, kuma ko na tambaya ba za a gaya min sama da ita ba. Sai annabi ya ce qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsayu, ma'ana ka san musuluncin kuma ka kiyaye shi. Amma ka zo kana cewa ni kawai musulmi ne, ni musulmi ne, to shikenan mun ji kai musulmi ne, nawa ne rukunnan musulunci? Baka sani ba. To shin haka ake nufi? Yanzu kwanakin baya na san kun gani wani yaro da aka kai shi wani kotu, alƙalin ya burge ni, Allah ya saka masa da alheri. Ko ba komai ya nuna mana ƙalubalen da muke fuskanta mu a matsayinmu na musulmi, kuma ƙalubalen da da yawa daga cikin musulmi ba su sani ba, na cewa suna tutiyar musulunci ne amma fa ba su san musuluncin ba. Wani yaro ne kawai irin daga cikin samarin nan 'yan bana bakwai ake tambayar sa rukunan musulunci nawa ne, ya ce rukunan musulunci 15 ne. Aka ce to guda nawa ne? Sai ce la ilaha, sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Aka ce to ɗaya hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Sai ce la haula wala quwwata, ya ce ita ma tana ciki, ya ce eh. Haka ya rinka bankaura. Kuma a lokaci guda aka sake tambayarsa kuma sai ya rage yawan da kansa, sai ya ce 10 ne. Sai a ce to go shika shikan musulunci nawa ne? Shika shikan musulunci 15 ne. To daga cikin su ɗaya na ɗaya sai ya ce amana. To kamar wancan titibirin ne, wai ya ce rukunan musulunci guda uku ne, wai ƙur'ani da sallah da kuma ko menene na manta, wai ƙur'ani da sallah. Yanzu dan Allah kai a wajen ka rukunan musulunci ƙur'ani da sallah ne? Ina ne inda shi ƙur'anin ya ce ƙur'ani rukuni ne na musulunci? Saboda hauka, shi ƙur'ani kundin musuluncin ne, shi ne mai bayanin musuluncin, amma shi baya cikin rukunnan. Shi baya cikin rukunnan, shi duk rukunnan a cikinsa suke, shi ya zo da bayaninsu. Kamar wasiƙa ce da ambulan. Ambulan shi yake ɗauke da me?
Wasiƙa baka cewa ambulan ɗin shine wasiƙar, a'a, wasiƙa daban, ambulan ya zo da ambulan daban, amma kuma ambulan shi ke ɗauke da me? Wasiƙa. Amma saboda baragada wai ya ce wai Qur'ani ma wai rukunin musulunci ne, to jawo mana ayar, a ina ne inda Qur'ani ya ce Qur'anin rukunin musulunci ne? Bayan ga Qur'ani nan da kansa ya faɗi rukunin musulunci. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi ɗaya, wal yawmil akhir biyu, wal mala'ikati uku, wal kitabi, a'a, man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, imanun bil kutubi, kaga wannan wal kitabi kenan, wan nabiyina da imani da annabawa duka, amma ba a ce ba Qur'ani. Imani da dukkanin littattafai yana cikin arkanul iman, an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kamar yadda hadisi ya faɗa, Qur'ani ya faɗa. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Kaga imanun bil kutubi kenan, kitabin ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Sai ce wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Amma sai ka zo ka ce wai rukunnan imani guda uku ne, sallah, Qur'ani, na manta ɗayan. Saboda matsa ya ji rukunnan musulunci guda biyar ne. Daga ciki akwai shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ita kuma shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah lafazin ta bai zo a Qur'ani ba. Lafazin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah babu shi a Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi. Amma a wajen dukkanin musulmi shine rukuni na nawa? Na farko a musulunci. To amma su sun ce ba su yarda da shi ba. Iyayen gidansu kuma 'yan tatsinan duniya sun ce zakka ma ba dole ba ce, saboda zakka ca aka yi annabi ya karɓa, to yau tunda babu shi ruwa ta sha. Khudh min amwalihim, Allah ya ce sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, karɓa. To tunda baya nan yanzu ba mai karɓa, kar a ba kowa, ruwa ta sha. To haka nan suka ce sallah ma'anarta ai shine addu'a. Da haka wannan sallah a dungura a tashi ai kabbara ai ruku'u a dago ai karatun Fatiha babu ita a Qur'ani. Da haka su ba za su yi wannan ba. Sallah da ma'anar Qur'ani ta lugar Larabci shine addu'a. Wa salli alaihim, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Daka yusalli bi ma'ana yad'u. Daka suka ce kawai da addu'a mu zani. Suka ce ga kiristoci nan ma suna sallah. Ubangiji ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, kuma ai ba sallah suke ba, kawai addu'a suke yi, prayer kamar yadda ake cewa da turanci. Wannan ƴan kalakatan duniya kenan, iyayen gidan wayannan. Su wayannan wuyan su bai yi kauri ba, ba su kai su faɗi wannan magana ba. Amma idan kai search, kai bincike, ƴan kalakatan duniya Yahudawan asalin su za su gaya maka wannan. To dan Allah yanzu a matsayinka na musulmi, wani ya zo ya ce maka ba ruwansa da kalmar shahada, ya ce maka sallah babu a Ƙur'ani, zakka ba dole ba ce, ma'ana rukunnan musulunci, shika-shikan musulunci, ginshiƙai, fila ɗin da aka ɗora ginin musulunci a kansu biyar, ya karya maka nawa? Uku. To yanzu sai an ce maka wannan rusa musulunci ya zo? Yanzu kai ne kana zaune a masallacin nan, sai wani ya zo da diga ko gatari sai cire waccan filar ɗaya, sai ya zo ya cire wannan ta biyun, sai ya nufi ta uku zai cire. Wai har yanzu kai zama kake jira kake a ce maka rusa fa zai tashi? To in ka zama haka mahaukacin ina ne kai? To yanzu waɗansu daga cikin gidadawan musulmi wai jira suke sai an ce musu ‘'yan tatsi ne rusa musulunci suka zo yi, ‘'yan ƙalaƙato rusa musulunci suka zo yi. Duk abin da musulunci ya zo da shi ca suke babu, babu, babu. Yanzu daga azumi zuwa yau abu nawa suka ce babu na musulunci? Ya ce maka babu daren Lailatul Qadar, ƙarya ne. Ya ce maka ƙarya ne mace mai haila za ta iya sallah. A ƙur'ani ba inda aka ce mai haila kar ta yi sallah. Ko ya zo ya ce maka ruwan zamzam ƙarya ne, ba wani ruwan zamzam baya maganin komai, maganin ƙishirwa ne kawai. Kullum fa babu, babu, babu yake cewa, bai taɓa kawo akwai ba. Yanzu wata bankauran ma da naji, babu sujjadar rafkanuwa a sallah. Wai ai Allah ya ce duk zunubin da kai Kawai ka ce astaghfirullah ya yafe ma. In sata kai, astaghfirullah. In giya ka sha, astaghfirullah. In kisan kai kai, astaghfirullah. Wai to amma a ce maka wai rafkanuwa a sallah ita astaghfirullah ba ta maganin ta, wai sai kai wata dungura dungura biyu. Dan Allah ka ga hauka. To shikenan, sai mu ce yanzu mutum ya saci kuɗinka ya tafi ya istighfari, ba ka da damar ka ce dawo min da shi. Ai astaghfirullah Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'ab lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Idan mutum yayi maka sata, ba inda Qur'ani ya ce a dawo maka da kayan, ko akwai? To shikenan, yanzu da ake wa mutane sata su ga abinsu kuma su je su ce a ba su, sun yi laifi? To amma ba inda Qur'ani ya ce. Kaga kenan in a magana irin tasu ce ta sababbin mahaukata, duk wanda ya ma sata ko kaga kayan sata baka da damar karɓa, ba inda Qur'ani ya ce ka karɓa. Shi kuma abin da Qur'ani ya ce ya je ya yi istighfari in ba a kama shi ba, ba a ce masa ya mayar ba. To dan Allah wannan hankali zai yarda da shi? Ko a garin gaba gaba ayi wannan? Ko a garin gaba gaba ayi wannan? Sun kasa gane akwai haƙƙin Allah, akwai kuma haƙƙin me? Bayin Allah. Shi haƙƙin Allah shine istighfari ke yi me? Ke yafewa. Amma haƙƙin bawan Allah sai ka mai masa da kayansa. Sannan sun gane cewa ayyukan ibada idan kai kuskure a cikinsu, ka ce astaghfirullah, Allah ya yafe maka, amma kuma tare da haka kuma akwai abin da za ka yi ka gyara, ya zama aikin bai tashi a banza ba. Shi kansa kuskuren ai saba wa Allah ne, to wannan saban shine istighfari ke gyarawa. Amma shi kuma aikin da ka riga kai wa rauni, shi kuma fa sai an yi abin da za a gyara shi. Shine za mu ga a aikin hajji akwai fidiya, akwai hadaya. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Boye ilimi zunubi ne, amma istighfari baya gyara shi, sai ka dawo kayi me? Ka gyara fatawa. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu. Tauba tana nan, islahi kuma yana nan. Annabi in ya idar da sallah, farkon abin da yake shine me? Astaghfirullah, astaghfirullah. Amma in yayi sujjadar, in yayi rafkanuwa kuma a sallah, sai yayi me? Sujjadar rafkanuwa. Idan da wannan abin za a tafi a hauka irin taku, babu zikiri a cikin sujjada, babu zikiri a cikin ruku'u, dan Qur'ani bai faɗa ba. Qur'ani caye kawai ai sujjada, caye kawai ai ruku'u, bai ce in an yi sujjadar a faɗi wani abu ba, bai ce in an yi ruku'un a faɗi wani abu ba. Da ya ce ai ruku'un ma bai ce in za a yi ai kabbara ba. Da ya ce ai sujjada bai ce in za a tafi a tafi da kabbara ba. Da ya ce a ɗago daga ruku'u bai ce ai sami Allahu liman hamidahu ba. Amma duk kuna yi. A ina kuka samu wannan? Ba wani ɗan ƙalaƙato cikin wanda suke yin sallah irin tamu wanda yake yin ruku'u ba tare da ya ce Allahu akbar ba. Ba kuma wanda yake ɗagowa ba tare da ya ce sami Allahu liman hamidahu ba. To sami Allahu liman hamidahu ɗin a ina ka samo ta, ina take a Qur'ani? Rabbana wa lakal hamdu a ina ka samo ta a Qur'ani? Daga hannu da kake yayin kabbara, a ina Qur'ani ya ce a daga hannu in za a yi kabbara? To duk in ka samo amsa waɗannan, daga nan ne aka samo sujjadar rafkanuwa. Sai ka ce ai gada muka yi, ai sallah daman mun koya daga iyaye da kakanni. To sujjadar rafkanuwan ma daga iyaye da kakanni haka aka ga suna yi in sun yi rafkanuwa. Shikenan fa, amsa abu ne mai sauƙi, amma sakarci ne. A fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ku yadda da wani abin da kun yadda babu shi a Qur'anin, amma wani kuma da babu shi a Qur'anin shi kuma ku ƙaryata. Yadda kuka yadda da wancan duk da babu shi a Qur'ani kuka ce ai gani aka yi iyaye da kakanni suna yi, to dole ku yadda ma da wannan shi ma babu shi a Qur'ani amma an gani iyaye da kakannin suna yi. Dan su ba su yadda wai ka ce hadisi ba ne, sai dai wai ka ce iyaye da kakanni. An gudu ba a tsira ba. Allah ya ganar da mu. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka yadda da duk wannan abin da ka ba su labari, to falahum malil muhajirin wa alaihim ma alal muhajirin. Duk abin da muhajirina suke da shi na haƙi, to su ma suna da shi na haƙi.
Ma'ana da wanda ya musulunta a yau da wanda ya shekara 1000 a musulunci, haƙƙinsu guda ne, alfarmar jininsu ɗaya ce, alfarmar dukiyarsu ɗaya ce, alfarmar ransu ɗaya ne. To haka nan ƙimarsu da darajarsu da mutuncinsu ta hanyar a mutunta su a matsayinsu na musulmi duk ɗaya ne, amma falala ta aiki kuma wannan a wajen Allah ne. Ina fata an gane. To shine sai manzo Allah ya ce fa in abau, in suka ki ayyata hawwalu minha, su bar garin su su komo garin musulmai ko da sun musulunta din, to fa akhbirhum, a nan ka gaya musu annahum yakununa ka a'rabil muslimina, kimarsu da martabarsu kamar ta ƙauyawan musulmai ne. Ƙauyawan musulmai su ne wanda suka musulunta a zamanin annabi amma suka ƙi su baro ƙauyukansu su dawo Madina su zauna tare da annabi. To irin waɗannan akwai hukuncin da musulunci ya ɗora musu, shine me yajri alaihim hukumullahi ta'ala, duk dokokin Allah suna aiki a kansu. In wani ya sata a cikinsu za a tura, in an tabbatar a yanke masa hannu. In wani ya yi zina za a tura, in an tabbatar da shaida a tsayin masa da haddi. An gane ko? Amma wala yakunu lahum fil ganimati wal fai'i shay'un, amma ba a raba ganima da su idan an je yaƙi an samo ganima. An gane ko? To haka nan ba a raba albarkatun ƙasa da su. Gwamnatin musulunci ba za ta rinƙa musu aiki ba, ba za a yi musu tituna ba a ƙauyukansu, ba za a kai musu wutar lantarki ba, ba za a yi musu kaza ba, ba za a yi musu kaza ba. Wannan shine dukiyar fai'u, dukiyar baitul malin musulmi a wannan lokaci ba za a raba da su ba. An gane ko? To su ma waɗanda suka shiga musulunci a zamanin annabi amma suka ƙi su hijira su komo Madina su zauna tare da shi, to wannan shine hukuncin. Duk hukuncin da suka yi na doka, doka za ta yi aiki a kansu. Amma ganima in an yi yaƙi an dawo tun da ba su je ba, ba za a raba da su ba. Haka nan dukiyar fai'u ba za a rinka kai musu ba. An gane ko? Shine illa an yujahidu ma'al muslimina, sai dai in sun yadda su taho a je jihadi tare da su da sauran musulmai. Fa in hum abau, amma in suka ƙi su karɓi musuluncin, kuma suka ƙi bayan sun ƙi karɓar musuluncin, suka ƙi yadda su dawo ƙarƙashin daular musulmi, shine fa in abau, to fas'alhumul jizya, ka tambaye su cewa za su rinka biyan haraji. Fa inhum ajabuka, in sun yadda za su rinka biyan haraji, fa qabal minhum, to ka yadda kakka yaƙe su. Daidai da faɗin Allah, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna. To da haka in sun yadda za su ba da jizya, to ba za a yaƙe su ba, sai a ba su suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, dokokin garin musulmi za su yi aiki a kansu kuma za su rinka biyan haraji, amma babu tilashin su shiga addini, a ba su da nasu. Sannan wa kuffa anhum, ka kame hannu ga biran yaƙarsu. Fa inhum abau, idan suka ƙi su musulunta, suka ƙi su bi dokar musulunci, suka ƙi su ba da jizya, to shine sai annabi ya ce fasta'in billahi wa qatilhum, ka nemi taimakon Allah ka yaƙe su, ma'ana kar ka saurara musu kuma. To kaga wannan yana gaya mana duk ayoyin da suka ce a yaƙi kafirai, a yaƙi kafirai, sharuɗan shine sai an bi waɗannan matakan. To kaga kenan wannan ayoyin duk waɗannan hadisan su suke daɗa me sharhin su, domin ba wata aya a Ƙur'ani da ta ce kafin ka yaƙe su ka kira su zuwa ga musulunci. In dai ayar yaƙin ce kai tsaye ta take a yaƙe su, wa qatiluhum hatta la takuna fitna, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilukum, qatilul ladzina yalunakum minal kufari. Ba a ce ba ku fara kiran su sannan kaza sannan kaza sannan ku yaƙe su. To wannan shi ya nuna hadisan su suke bayanin me ayoyin. Daka ina bi gidajen da yake cewa hadisai ba sa sharhin ayoyi, to ga hadisan suna sharhin ayoyin, domin Allah ya ce annabi ya bayani kuma ga bayanan annabin. To sannan manzo Allah ya ce wa idza hasarta ahla hisnin, idan ka je kai wa waɗansu mutanen gari ƙofar rago, ka tsare su a cikin garinsu, ba inda za su bi su fita su gudu, fa araduka, sai suka neme ka, an taj'ala lahum zimmatallahi wa zimmata nabiyihi, kai musu alƙawari tsakaninka da Allah, kuma ka sanya annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shaida, na yadda tsakanina da Allah da annabinsa zan muku kaza, zan muku kaza. Sai suka nemi kai musu haka, sai manzo Allah ya ce fala taj'al lahum zimmatallahi wa zimmata nabiyyi, kar ka yadda kai haka, kar ka ce musu na yadda tsakanina da Allah kuma da shaidar manzon Allah. A'a, kar ka yadda da haka, sai dai ka ce tsakanin ni da ku dai. Domin da yawa zaka ga mutum in yana so ya cece ka, sai ya cuce ka, sai ya ce ka rantse da Allah.
Ko tsakaninka da Allah ka ce ba za ka yi min ba, to ya san so yake ya cuce ka, saboda ya san kai kana girmama Allah, kai kana jin nauyin a haɗa ka da annabi, ba za ka iya saɓawa ba. An gane ko? To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da wannan sahabi nasa, idan kafirai suka ce da kai mu yi alkawari tsakaninmu da Allah da annabi da mu da kai, annabi ya ce kar ka yadda, ka ce musu a'a, mu dai yi alkawari tsakanin ni da ku. Domin annabi zai gaya mana hikimar da ta sa hakan a nan gaba. Da haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala taj'al lahum zimmatallahi wa zimmata nabihi, kar ka yadda da su in sun ce sun gama ka da Allah da annabi, walakin sai dai ij'al lahum zimmataka wa zimmata ashabika, ka ce a'a, sai dai tsakanina da ku da kuma sahabbaina, ku zo mi agreement, ku zo mi yarjejeniya. An gane ko? To duk mutumin da ka ce masa a'a tsakanin ni da kai dai, to ya san in ya saba maka ba za ka ɗaga masa ƙafa ba, to zai ji tsoron saba maka ɗin. Domin me? Domin Allah ya gaya mana musamman kafirai sun fi jin tsoron ku sama da tsoron Allah. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Da ka zo kana cewa kafiri na gama ka da Allah, wanda ka ce wallahi in kai min jikinka zai gaya ma, to sai ya fi kiyayewa saboda ya san jikin zai gaya masa. Amma shi ba yadda da Allah yayi ba, shi ba girmama Allah yake ba. An gane ko? Kuma sai ya iya cutar ka in ka taso za ka rama, sai ya ce na fi haɗa ka da Allah, kai fa ka ce ba za ka yi min ba tsakaninka da Allah, to sai ya ɗaure ka da wannan. To shine manzo Allah ya ce fa innakum, domin ku in a wata nuskar an tukhfiru zimamakum wa zimmata ashabikum ahwanu min an tukhfiru zimmata Allah wa zimmata nabihi. Ku warware alƙawarrukanku na junanku ya fi muku sauƙi sama da ku warware alƙawarin da aka gama ku da Allah da annaba a cikinsa. An gane ko? Duk musulmi na ƙwarai yana jin nauyin yin alƙawari da sunan Allah da sunan annabi kuma ya saba, ko ba haka ba? To da haka shine manzo Allah ya ce kar ka yadda kai alƙawari da mutumin banza ku sa sunan Allah a tsakani. A'a, da ka san ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, ba mai cika alƙawari ba ne, kar ka ce na mu yi alƙawari tsakani da Allah. A'a, za mu yi alƙawari tsakanin ni da kai kawai, in ba kai mun ba zan maka kaza, shikenan. In ka bar shi da wannan sai ya fi cika ma alƙawari, domin bayi da wata damar da zai maka magiya ya gama ka da Allah ya cuce ka, bayi da wata damar da kai kuma in ka tashi zaka hukunta shi zai ce maka to ai ka saba wa Allah, ai kai ma ka ce ka yi alƙawari da Allah. Bayi da wannan damar. An gane ko? To wannan wata dabara ce ta rayuwar duniya annabi yake koya mana ta zaman yau da kullum. Ku gane mutane iri-iri ne. Mai mutunci shi ake gamawa da Allah, mai addini shi ake yin alkawari da shi a ya cika. Amma mutumin banza in ta kama dole sai kun yi mu'amala da shi, to duniyanci ake keke da keke. Karka yadda ya haɗa ka da Allah ya cuce ka. A'a, a'a. Yau na je wajen wani abokina, wani babban attajiri ne a garin nan, sai ya bani mamaki. Muna zaune da shi sai wata wayarsa ta shigo. A cikin wayar ban san da wa yake wayar ba, amma a ƙarshe na fahimci wani ne daga cikin direbobinsa, yana da manya-manyan motoci irin tirelolin nan. Sai na ji direban yana ce masa, Alhaji wallahi to an je an yi lissafi dai abin da kuɗin za su kama dai 80,000 ne. Sai ce to nawa zan bayar, kai nawa za ka bayar? Ka san asara ba ta mutum ɗaya ba ce, ta mutum biyu ce. Ya wato ba maganar 80,000 ba, miliyan 80 ma ba komai ba ce a wajensa. Amma kawai sai na koyi wata dabara, direbansa ne ya yi masa wani ta'adi, amma sai ya je ya lissafi aka faɗi kuɗin gyara, sai yake gaya masa 80,000, sai ya ce masa to 80,000 ɗin ni nawa zan bayar, kai nawa za ka bayar? Domin idan ya saba masa kullum ya ɓarna shi ya gyara ko ya biya, to wata rana zai je ya ciro abu mai kyau ma bai mutu ba ya ce ya mutu, a bashi kuɗin ya je ya mayar. Sai ce to shikenan yanzu tunda haka ne, bai tsaya zai masa magiya, sai ce a'a yanzu kawai ni zan biya 50,000, kai kuma ka biya 80,000, turo akawun nan ba. Kawai sai ya kashe wayarsa. Kaga wannan wata dabara ce ta rayuwa, ba za ka koye ta a cikin kullum Qur'ani tausayi yake koya ma, amma yau da gobe ce za ta nuna maka a cikin mutane akwai wanda ba su dace a ji tausayinsu ba. Akwai wanda sai ya ce maka dan Allah sai ka wanke shi da mari. Karai kuwa amsar sa kenan. Akwai wanda sai ya ce dan Allah sai ka ce to madalla a je a daure shi. Na gama ka da Allah sai ka ce ai dan ma ka gama ni da Allah ne za a daure ka. Ko.
Ko ka ɗauka duk alƙalai ba su san girman Allah ba ne? Duk alƙalai ba su da imani? A'a, imanin wani shine ka sa a ɗaure shi. Imanin wani shine ya gama ma magiyar ka sa a kwantar da shi a zane shi, shine ƙololuwar tausayin da kai masa. Ƙur'ani ne ya ce idan mutum ya yi ba daidai ba, ya taka haddin Allah, kar ka yadda ka tausaya masa, kar a yi masa hukunci. Da Allah ya ce a yanke hannun, a zana mazinaci, a zana mazinaciya, a yanke hannun ɓarawo, ka ɗauka Allah bai da tausayi ne? Shine fa ra'ufu rahimu, shine fa gafuru rahimu, ba wanda ya kai Allah tausayi. Amma ya ce a yanke hannun ɓarawo, a zane mazinaci, kai wasu ma cikin 'yan ta'adda ya ce a yanka su, a cire hannun dama, a cire hannun ƙafa. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu ay yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf. Kuma ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Amma sai wani jahili ya zo ya ce maka wai hadisin uraniyin, mutanen da suka zo suka ce wa annabi sun musulunta, da suka musulunta a Madina sai ƙuraje suka kama jikinsu, irin ƙurajen nan na canjin ruwa. To sai annabi ya ce ku tafi wajen Madina, muna da wanda muka aje a wajen Madina yana kulan mana da raƙuman zakka, domin raƙuma in sun yi yawa ba a zama da su a gari, dole ka koma bayan gari. To sai annabi ya tanadi masu kiwo ya aje su a bayan gari, in an kawo raƙuman zakka sai a kai musu su ajiye kafin mutane su zo a raba. To sai annabi ya ce ku je wajen wa'ancan mutanen ku zauna tare da su, ku rinka shan nonon raƙuman da fitsarinsu za ku warke. Daga nan ne aka samo nonon raƙumi da fitsarinsa yana magani. Amma fitsarin fa ba kwanan nan fitsari ba, abinda da yawan mu ba mu gane ba a yau. Sai mutum ya je ya siyo fitsarin raƙumi a abbatuwa, kan a kawo masa gida ya kumbura ya zama guba. Shi yasa annabi ya ce su je su zauna a can, da ɗumin su ake tara a sha. Amma in ka bar shi ya daɗe ya zama guba, ba zai yi aikin ba. Kamar duk magani ne yana da expiry date, yana da lokacin da yake lalacewa. Magani in ya lalace illa yake a jiki, ba warkarwa ba. To don haka waɗannan mutane da suka je suka zauna a wajen wannan mai kiwo, suka sha nonon raƙuman, suka sha fitsarin, suka warke, halin ɗan adam sai suka kashe mai kiwon, sai suka kora raƙuman suka gudu da su. Sai labari ya zo wa annabi da safe sallar asuba, annabi yana idar da sallar asuba, wani ya zo ya gaya masa ya ce to waɗannan mutanen da ka tura kaza kaza bayan sun warke sun kashe mai kiwon kuma sun gudu da raƙuma. To sai annabi ya ce maza abu sawunsu a kamo min su. Kafin sallar azahar an kamo su. Ana kawo su da sallar azahar da annabi ya fito rana ta take, sai ce a yanka su a gabansa. Aka yanyanka su, aka cire hannuwansu na dama, kafafuwansu na hagu, suna ihu cewa a ba mu ruwa, a ba mu ruwa. Annabi ya ce ku zubar da su a cikin zafin sahara su mutu. A haka aka bar su suka mutu. Wani sai ya zo ya ce maka wai wannan hadisin bai yi kama da annabi ba, annabi da ake cewa mai tausayi. To tausayin shine shi a kashe masa mai kiwonsa shi ya bari? Duk tausayin manzo Allah ya kai na Allah? Amma Allah ya ce an yuqattalu aw yusallabu. Kuma wani tausayin hauka ne mutum zai kashe shi kace a bashi? To kawai Yahudawa ne suke turo wasu daga cikin gidadawan cikinmu, ko kuma waɗanda suka ɗauka masu magana da yarenmu wanda asalinsu arna ne, suka je suka ba su orientation don su zo su rusa addinin musulunci a fakaice. Su suna kashe mu ba dare ba rana, kuma suna nuna a nuna mana ramawa ta'addanci ne. Mutum kullum yana marinka, yana muntsininka, yana ƙwace maka kuɗi, kuma yana cewa kar kai kuka, in kai kuka kai rago ne. Wani irin iskanci ne. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. In ma takamar ka kai Qur'ani kaɗai ka yadda da shi, to hadisin Uraniyin fassara ayoyin Qur'ani yake. Hadisin Uraniyin yana fassara inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah ne wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu har izuwa ƙarshe. Hadisin Uraniyin yana fassara fala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan mutum yayi laifi, rauninka yasa ka tausaya masa, ka ki bari ai masa hukunci, to ya nuna kai ma imaninka ba na gaske bane. Shi imanin gaskiya baya gadar da tsoro, baya gadar da ragwanci, baya gadar da lusaranci. Imanin gaskiya jarumtaka yake koyawa. Wanda bai da haƙƙi ba a taɓa shi, wannan shine imanin gaskiya. Amma duk wanda ya taka doka a taka shi, wannan shine imanin gaskiya. Domin duk imanin ka baka kai annabi ba, baka kai sahabbai ba, amma duk wanda ya taka doka taka shi suka yi.
Kuma wannan shine abin da Qur'ani ya koyar. Allah ya sa mu gane. To da haka dai manzo Allah ya ce wa in hasarta ahla hisnin, idan kai wa waɗansu mutane ƙofar rago har izuwa ƙarshe, mun karanta har izuwa ahwanu min an tukhbiru zimmatallahi wa zimmata nabihi. Wa idza hasarta ahla hisnin, idan kai wa mutanen wani gari ƙofar rago, fa araduka, sai suka neme ka an tunzilahum, ka sauko da su ala hukumillahi, ma'ana ka ƙyale su kuyi sulhu akan hukuncin Allah, to fala tunzilhum, kar ka yadda da wannan, walakin anzilhum ala hukumika, sai dai ka ce a'a, mi agreement tsakanin ni da ku, kar a sa Allah a ciki. Hikimar haka so suke su fake da Allah su cuce ka. An gane ko? Wannan ma daɗa koyar da mu dabarun rayuwa ne. Bahaushe ya ce wa yau ma ya san naƙi. Fa innaka la tadri, manzo Allah ya ce domin kai baka sani ba, an tusiba fihim hukumallahi amla, ko a tusiba fihim hukumallahi amla, shin zaka dace da abin da Allah yake so a yi musu ko ba za ka dace ba? Domin akwai kafiran da Allah ya fi so a kashe su a wannan lokacin, akwai kuma kafiran da Allah zai fi so a ƙyale su. To sai ka yi agreement da su gwargwadon kai da su. Idan Allah ga abin da yake so, to shi zai datar da kai zuwa ga kai wanda yake so ɗin. An gane ko? To kuma a nan ko da ka kuskure wa wanda ba shi Allah yake so ba, tunda ba wahayi ake maka ba, to a nan baka saba wa Allah ba, domin kayi ijtihadi ne, kayi kuskure, kana da lada ɗaya, ladan ijtihadi. Inda kuma ka dace da hukuncin Allah, to kana da lada nawa? Biyu. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. A gurguje mala ya ce fihi masail, a cikin wannan fasali akwai mas'aloli. Al-awwal, mas'ala ta farko, al-farqu baina zimmatillahi wa zimmati nabihi. Akwai bambanci tsakanin alƙawarin Allah da alƙawarin manzo Allah, domin an raba tsakanin su da me? Da wawu. Shi yasa za ku ga a fassara mukan bambanta zimmatullahi sai mu ce alƙawarin Allah, zimmatu nabihi sai mu ce shaidar manzan Allah, domin manzan Allah zai yi shaida akan aikin kowa a gobe kiyama. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. To haka nan a wajen magiya baka cewa dan annabi, amma zaka ce dan Allah, sai ka ce na gama ka da Allah amma dan ƙaunarka da annabi. Amma ba a cewa na gama ka da annabi, a'a, shi magiya da Allah ake, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Amma shi annabi sai dai kai wa mutum magiya da ƙaunarsa da annabi. Kamar kai ne in zaka rantse sai ka ce na rantse da Allah. An gane ko? To amma idan za ka yi tawassuli sai ka ce me? Ba za ka ce na rantse kuma da manzo Allah ba, amma in za ka yi tawassuli sai ka ce Allah dan ƙaunata da annabi, Allah dan zatinka, dan isarka, dan buwayarka, dan ƙaunata da annabinka. Amma ba ka ce dan annabinka ba, ba a magiya da annabi. Mu fahimci wannan da kyau. To shine malam yake so ya nuna mana haka, domin zahirin nasu ya nuna haka. Inda alƙawarin Allah da alƙawarin annabi duk ɗaya ne, ba za a raba tsakani da wawun ba, sai a ce zimmatillahi zimmati nabihi, amma sai aka ce wa zimmatillahi wa zimmati nabihi. To da haka mala ya ce a wannan darasi za mu fahimci zimmatullahi da zimmatu nabihi akwai bambanci. Sannan wa zimmatil muslimina, akwai kuma zimma ta musulmai, alƙawarin musulmai ijunansu. الثانية مسألة تبيو الإرشاد إلى أقل الأمرين خطرا. Ana nuna maka idan ya zama ba makawa sai ka aikata abubuwa guda biyu masu haɗari, to ka ɗauki mai sauƙi-sauƙi, mafi sauƙi-sauƙin. Shine abin da malaman usulul fiqi suke cewa irtikabu akhaffid dararaini wajibun. Idan ya zama cututtuka guda biyu sun haɗu kuma dole sai ɗaya ta faru, to a ɗauki mai sauƙi. Shine abin da Bahaushe ya ce wai da sauƙi-sauƙi kibiya a ido. An gane ko? Wannan wani salon zance ne, ina sauƙi a kibiya a ido. Amma dai wai ana nuna maka lallai idan ya zama dole sai an yi ɗayan biyu, to a ɗauki mai sauƙi sauƙin, da baƙin ƙirin gwara baƙi baƙi, haka ake cewa. Athalisa, mas'ala ta uku, qauluhu, faɗin annabi da ya ce ugzu bismillah, ku yi yaƙi da sunan Allah, fi sabilillahi, kuma a tafarkin Allah. Ashe kaga yaƙi a tafarkin Allah daban da kuma yaƙi dan Allah kuma a tafarkin Allah. To sannan kuma akwai yaƙi dan Allah amma ba a tafarkin Allah ba. To amma me Allah yake umartar mu shine yaƙi dan Allah kuma a tafarkin Allah. Yanzu zaka ga wani yana yin wani rigimar, shi tsakaninsa da Allah yake rigimar, amma kuma ba akan gaskiya ba. Kaga yaƙi ne dan Allah amma ba a me, ba a tafarkin Allah ba. To amma yaƙi dan Allah Kuma a tafarkin Allah, to shi Allah yake umarni. Akwai kuma mutumin da zaka ga yana yaƙi a tafarkin Allah amma kuma ba dan Allah ba, ma'ana babu ikhlasi, ba kyakkyawan niyya. To dai ka'idar yaƙi dan Allah kuma me a tafarkin Allah. To sannan arrabi'a, mas'ala ta huɗu, qauluhu, faɗin annabi da ya ce qatilu man kafara billah, ku yaƙi duk wanda ya kafircewa Allah. Kaga wannan hadisin daidai yake da ayoyin da suke cewa ayyaki wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir fa idhan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina har izuwa ƙarshe tuqatilunahum aw yuslimun har izuwa ƙarshe. Da haka dai ana yaƙar duk wanda ya ƙi imani da Allah kuma aka bi da shi waɗancan matakai ya ƙi yadda, to sai a yaƙe shi. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, ƙauluhu, faɗin annabi da ya ce ista'in billahi wa qatilhum, ka nemi taimako a wajen Allah sannan ka faɗa su da yaƙi. Wannan ya nuna maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah shi kaɗai ake neman taimakonsa. To cewa da Allah kaɗai ake neman taimako cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, wannan kuma baya hana riko da sababi. Amma duk abin da za ka yi ka zama mai neman taimako a wajen Allah. In dai wannan taimakon ba mai iya taimakawa a wannan fagen sai Allah, to kakka nemi taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma cewa zaka nemi taimako a wajen Allah in a yaƙi ne kuma baya hana kai tanadin makami mai kyau, baya hana kuma kai training. Wannan duk yana daga cikin neman taimako ɗin a wajen Allah. Kai wannan sannan kuma kai wancan. Neman taimakonka da Allah baya hana kai tanadi. Tanadinka kar ya hana ka neman taimako a wajen me? Allah. An gane ko? As-sadisa, mas'ala ta shida, al-farqu baina hukmillah wa hukmil ulama. Akwai bambanci tsakanin hukuncin Allah da hukuncin malamai. Hukuncin Allah shi wannan kaifi ɗaya ne, hukuncin malamai kuma ijtihadi ne. Allah da kansa ya ba malamai dama su yi ijtihadi, su yi istinbadi. Istinbadi shine kayi tunani sakamakon wata aya da ka karanta ko wani hadisi, ka matso ka tatso wani hukunci bisa ga fahimtarka. In dai wannan hukuncin bai saba wa doron nassi ba, daidai ne, ba laifi in an yi aiki da shi. Annabi da kansa yana ijtihadi, Allah ya bashi damar ya ijtihadi. Yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mu muka saukar maka da littafi da gaskiya dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah yake nuna maka. Malamai suka ce abin da Allah yake nuna masa ta hanyar ijtihadinsa. An gane ko? To haka nan malamai, annabi ya alqur'ani ya kira su da masu istinbadi. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da a ce munafukai in sun ji magana a madadin su yaɗa a gari za su maida ta zuwa ga annabi lokacin yana raye ya fayyace musu ita, ko su maida zuwa ga malamai a lokacin da shi annabin baya raye. Allah ya ce to la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da masu matso madarar hukunci daga aya ko hadisi sun gano musu bakin zaren, shine malamai. Akwai abin da duk yadda hankalinka ya kai da haske da gano al'amura baka isa ka gano shi ba in dai na addini ne. Amma idan ka kawo shi wajen wani malami wanda ya daɗe yana yi kuma Allah ya ba shi haske na ilimi, ko da ƙasa yake da kai a shekaru, sai kaga ya gano ma bakin zaren. Nawa ne abin da uba wanda ba malami ba zai kasa ganowa, amma ɗansa in aka gaya masa sakamakon haske na ilimi sai kaga shi ya sani, amma shi uban bai sani ba. To da haka malamai suna iya gano hukunci, suna iya haɗa aya kaza da aya kaza sai su fitar da hukunci kaza. Tunda aya kaza ta ce kaza, aya kaza ta ce kaza, to ashe kenan natijar ita ce kaza. Kamar yadda wancan titibirin abin da bai gane ba, cewa wai ƙur'ani bai ce mai haila kar ta yi sallah ba, jahilcinka ne ya ja maka. Ƙur'ani ne ya ce ba a sallah sai da tsarki, kuma ƙur'ani ne ya ce mai haila ba ta da tsarki. To yanzu sai ya ce maka mai haila kar ta yi sallah? Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗar sharuɗɗar sallah.
Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fadahharu. In kuna da janaba kar ku yi sallah sai kun yi me? Tsarki. Ashe kenan janaba najasa ce wadda inda ita ba za a yi me ba? Sallah. To haila ma sai Allah ya kira ta da suna najasa, domin Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, sai ce qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna. Ku nisanci mata a lokacin haila, kar ku kusance su sai sun yi tsarki. Abin nufi marasa tsarki ne, masu najasa ne. Yadda aka kira mai janaba mara tsarki ba zai sallah ba sai yayi tsarki, to nan an kira mai haila mara tsarki kar a kusance ta sai ta yi tsarki. Natijar shine ba za ta yi sallah ba. Yadda mai janaba ba zai yi sallah ba sai yayi tsarki, to nan ita kuma sai aka ce mata sai ta yi tsarki. Abin nufi hukuncin wanda bai da tsarki shine kar yayi mai sallah sai yayi mai tsarki. A ina za ka samu wannan? A Ƙur'ani, ba sai an je ga sunna ba. Mai janaba an ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna da janaba sai kun yi tsarki. Mai haila an ce fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Kaga wannan Qur'ani ya tabbatar da mai janaba mara tsarki ne, mai haila ma mara tsarki ne. To ka'idar shine mara tsarki shin yana sallah ne? Qur'ani ne ya ce mara tsarki baya sallah, sawa'an tsarkin nan janaba, rashin tsarkin nan janaba ce ta kawo shi ko haila ce ta kawo shi, kai in ma wani abu ne ba su ba ya kawo shi, to dai ba za a yi sallah ba sai da me? Tsarki. Ina Qur'anance kenan. Amma kana tada wani jijiyar wuya, a ina Qur'ani ya ce mai haila kar ta yi sallah? A inda Qur'ani ya ce mai janaba kar yayi tsarki, a nan ne ya faɗi mai haila kar ta yi sallah. Domin ya ce mai janaba kar yayi sallah sai yayi tsarki, ya ce ita kuma mai haila a nisance ta ma sai ta yi tsarki. To tunda dai illa ta tabbata, me illar da yasa aka ce mai janaba kar yayi sallah? Rashin tsarki. To wannan illar gashi ta tabbata ga mai haila. A ka'idar hukunci, alhukumu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adaman, illa ita take tabbatar da hukunci. Yanzu misali, lokacin da annabi yake raye, me kayan maye? Giya. Babu Benylin, babu kodin. To yanzu shikenan sai ka zo ka ce Benylin, kodin ba kayan maye ba ne? Baka isa ka faɗi wannan ba, sai ai maka dariya. Me yasa? Saboda me yasa aka ce da giya kayan maye? Bugarwa. To wannan bugarwa ita ce illar. In an same ta a Benylin ko a kodin, hukuncin ya zama me? Ɗaya. Illar da ta sa aka ce mai haila ba za ta yi sallah ba, rashin tsarki. Ta ina aka samu? Saboda mai janaba an ce kar yayi sallah sai yayi tsarki, shikenan. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Duk waɗannan technicalities ɗin, hanyoyin da ake bi a fahimci nassi, sai fa an je makaranta. Ba kawai ka zama gardi ka haddace Qur'ani ka iya harji shine kake iya sanin Qur'ani ba fa. Sai ka laƙanci yaren Larabci. Kai kwa tukuna ɗuwailun ne, baka ma kai ɗawilun ba tukuna, ɗuwailun ne kai. Babu maganar usulul fiqh, babu maganar mustalahul hadisi, babu maganar sanin qawaidul fiqhiyya, duk babu wannan. Kawai gardi daga ƙala ya ƙulu, ɗala ya ɗulu, ɗawilun ɗuwailun, shikenan sai fasarar Qur'ani. Allah ya kiyaye. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, fi kauni sahabi, kasantuwar sahabi ya hukumu inda alhajati, yakan yi hukunci idan buƙatar hukuncin ta taso, bi hukumin la yadari, da hukuncin da bai da tabbaci, ay wafiqu hukumallahi amla, shin zai ya dace da hukuncin Allah ko bai dace ba? Ma'ana ijtihadi kenan. Sahabbai suna haka. To ko mu ma wannan damar har yanzu tana nan a gare mu. Idan mutum wata matsala ta taso masa, in akwai nassi qat'i sai ya hukunci da nassi, in babu hukunci na nassi qat'i sarihi, to sai ya yi me? Ijtihadi. Ijtihadi shine ka ɗauko matsala kaza da matsala kaza, ka fitar da illa da hukunci, kai kiyasi, ka sa sharuɗan kiyasi wanda malamai suka faɗa, sai ka fitar da natija, sai ka fitar da natija. To da haka wannan shine ka'ida, wannan shine abin da za mu lura da shi ƙwarai da gaske. Waɗanda waɗannan abubuwan dukkaninsu yana daga cikin abubuwa da dole ne sai an je makaranta ake sanin su.
Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mun tsawaita lokaci saboda so nake mi ƙoƙarin mu kai ƙarshen babu, domin bisa ga al'adar mu ba ma kwana a tsakiyar babi. Bisa ga al'ada in mun zo wannan karatun babi babi muke yi. To wannan shi yasa muka tsawaita lokaci, kuma saboda waɗansu bayanai tunda lokacin su ne, dole ne in sun zo gaba sai an tsaya an tattauna su. Malamai sun ce la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, bai halatta ba kayi gunda baki a lokacin da ake da buƙatar kayi bayani. Shi ma Qur'ani ne ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu wa la taktumunahu. Shi ma daga Qur'anin aka samu, in baka sani ba. To da haka wannan duk yana daga cikin aiki ko? Da a cikin aiki ne. So da haka dai mun zo gabar karatu da za mu tsaya kai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sai kuma Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa dangane da shi wannan karatu. Amma gobe kamar yadda aka sani muna da karatun tafsiri, jibi kuma insha Allah muna da karatun al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.